Recruitment into the security services. So we're not going to ask you to come to Accra and come and be recruited. You apply, and when you apply, the recruitment people will come here to Northern Region so that all of us will have a fair chance of being recruited into the security services. Currently, they are recruiting, but they don't advertise it. They just pick the children of NPP people and they take them and put them in the security services. And so I ask you not to despair. Your turn will also come. And when we're doing the recruitment, you also will have a fair chance of getting into the security services. It's going to make sure that we double our production capacity so that more of our young people can get work to do. So industries that are operating currently, we're going to encourage them to hire more people so that they can work day and night. And so we're going to do that so that all our young people too can get the opportunity.
Notwithstanding the global economic challenges, major global economic disruptions that have taken place with regard to COVID-19 that many of you have talked about and its implications on businesses, as well as the Russia-Ukraine war. Notwithstanding these global challenges, our government over the last 7 years has created 2.1 million jobs. This is the highest number of jobs created by any government, any government, since the Fourth Republic, and probably since independence over this period. No government in the Fourth Republic has created this number of jobs in this period. Notwithstanding, and all of this is under very trying circumstances since 2020. And you can imagine if that global economic environment were benign, not facing all of these shocks, you can tell, you can see that we would have even done more than the 2.1 million jobs but about that we have done. But this is not enough. We have done 2.1 million jobs, more than any other government that has come before, but it is not enough.
Salamu alaikum masu kallon shafin nan na Zuriya. Daidai wannan lokaci muna nan ga Ghana Batun Manhyia. Malama Zuwaira malama ne wanda ke yawon yada addini tsakanin waɗanda ba su fahimci musulunci ba. To mun same ta, za mu tattauna da ita kan shafin nan na Zuriya, in ya so ta yi muna magana ya ma take ɗaukar salau na yadda addinin musulunci. Salamu alaikum, Malama Zuwaira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malama Zuwaira, kin same ni da kin tambaye ni cewa menene dalilin da malamai makarantar nan na Kumaca suka hana yaran matan musulmai saka hijabi. To ban san ba ina kika ji wannan magana ne?
To, da safen ga Zuriya FM na ji magana. Da muke jin news muka ji kaman ga abin da ya zo, wai yaran nan na sa hijab ana hana su. To musulmai kuma Allah ba mu hankuri. Su Christians nan da kansu rashin sani wai ya fi dare dufu. To shi mu yi hankuri da su, a bidi Christian radio ko mu da su mu adu, mu bar su gane kaman sa hijab nan ma ya fara cikin Bible ne. To shi mu doki Bible mu nuna musu kaman ya kamata a bari yara su yi mai su sa hijab. Ina tambaya.
Bible ya faɗi game da sa hijabi?
To, in ka je cikin Bible nan, Genesis chapter 24 verse 64, lokacin da suke abin ga Annabi Ishaq ya auri matan shi ma, Bible ya shaida kaman da ta ga mijinta na ta ja hijab ta rufe kanta. Aka ce Kramo, su suka sa muna suna Kramo, krawa ya dia ya mana mo, Nkramofoɔ. Ka gani?
Wato ran da yi abin na ƙwarai aka yaba mai.
Haka nan ne. Da suka ce Kramofoɔ, oh, ɛna ebi mu yɛ sɛ sɛ nkyɛn, woyɛ Kramo, woyɛ papa, woyɛ Kramo, woyɛ bɔne a wobɛyɛ Kradueni. Nti yɛwɔ Kramo ɛna yɛwɔ Kradue. Ka gani? Shan tambaye su suka draw ma Annabi Isa na Maryama. Kowane lokaci kuma sai su sa mata hijab. Yesu kuma ya gaya musu kamar sɛ wodɔ me a di m'ahyɛdeɛ so.
Shan tambaye su, to yɛn nana Mary sɛ ogu mayaafi. So woahu? Wata budurwa ta taba musulunta. Da ta ce ta musulunta, manta ta kiya wai ba ta yarda yarinyar ta shiga cikin addinin musulunci. Sai tana tama wai kamar wani tafusum ne. Allah ya sa an ka yi wa shi hankalin ma ya kwanta, man ta yarda yarinyar ta musulunta. Ta doki Rashida. Ranar da ta yi ziyarar yarinyar, umman da kanta ke gaya min kamar, ei, sɛ anka meyɛ ayɛ me ho, me ba yi kɔ Nkramosom, seesei ne ntaade hyɛ me ho koraa na m'ani agye. Ka gani? Sai mu tambaye su, Malachi chapter 3 verse 9, wɔse mmara a ɛtene ne nyinaa moayɛ dɛn? Moakyeakyea no. Sai ce musu, ɛne Nkramofoɔ koraa, Bible mmɛdua no na ɔmo di ne nyinaa yɛ dɛn? Agya mo. Rashin sani ne. Takalman da nake sayarwan ga na maza ne. Wata ta gamu da ni daga Kurofo. Sai ta ce mini, mpaboa wura, metɔ bi akɔma me mpena. Na ce dabi, mpena deɛ, memma wo. Sai ta tambaye ni, adɛn nti na womma me? Sai na ce nkokɔ koraa ɔmo ntwe mpena. Yɛka sɛ mpena a, yɛ mempene. Ɔnware wo na ɔbɛso mu a, mempene. Ɔkɔyɛ wo ho adeɛ a, meyere na wayere wo nsa na ɔde wo aba fie. Sai na tambaye ta, to kina twe mpenan nan, kika cire yaran cikin ki duka kika zubar kika kare. Wata rana kina neman wani ba ki samu ba, sai ki ce wai kakanki ta bari ba ki haifuwa. Sai ta ce min, eh, sister, medaase. Na tani wei deɛ nsɛm wokɔnyaa no he? Sai na ce John chapter 8 verse 31. Yesu se sɛ motena m'asɛm bɛhu nokorɛ no, na nokorɛ no bɛma moayɛ dehyeɛ. Sai ta gode mini. To shi muna ganin da yawa ba su sani ba ne.
To amma bari mu yi batun hijabin nan da kika tambaya batun. Me za ki ce? Ina so ki maimaita min kan batun hijabi, ki yi min gargaɗi, yi magana yadda za su fahimci hijabi, ma'anar hijabi da yadda ake amfani da hijabi.
Insha Allah, wannan saukin program ne. Don cikin Bible ma ya shaida kamar in mace na addu'a, in ba ta daura duku ko ba ta sa hijabu ba, addu'a ma Allah bai karba. Yana cikin Bible. Ka gani ko? To shi wannan sauki ne, sunnan kuma cikin inda gaskiya yake nan ba karanta musu wurin. Yasa musulman kuma mu ta samu hankuri. Ana nuna musu. To za ka na yi niyya ma na ce mun je mu buga ball kan Annabi Isa. Suna cewa Annabi Isa.
Kuma?
Eh, mun je mu buga ball kan Annabi Isa, da quotation za mu je mu buga ball. Suna cewa Annabi Isa nasu ne, mu kuma muna ce Annabi Isa namu ne. Sai tambaye su, Annabi Isa bai taba sa kotu ba, jallabiya yake sawa. To shi muka ga Annabi Isa ya sa jallabiya, mun ci su go kenan. Annabi Isa kuma Matthew chapter 26 verse 39, lokacin da zai yi addu'a kuma ya yi sujudu ne. To shi muka je muka buga ball, inda Annabi Isa na addu'a yana sai yana bubbuga hannun shi, bai yi sujudu ba, sun ci mu. In mun kuma Annabi Isa na addu'a ya yi sujudu ne, mun ci su 2-0 kenan. Wannan sauki ne. Kuma kullum muna magana Suratul Maryam, aya 16 zuwa 30. Inda mu da su muka hadu, kamar kan da cikin Suratul Nahl, wa mu da su mu ta haduwa muna koyon abu. A bude Suratul Maryam, Qur'ani English from 16 to 30. Aka kara bude John chapter 8 verse 31 to 45. Ni da kaina na yarda kamar da ranar Christians da yawa sun surrender.
Me ke wurin?
Bo Suratul Maryam nan suka gamu da ni suna complain mini. An Nkramofoɔ se Yesu yɛ mpena ba, na nkyɛn dabi, Kramoni biara nni hɔ a ɔbɛka sɛ Yesu yɛ mpena ba. Sai in gwada musu cikin Suratul Maryam ma, ni na fara da su aya 27 ne. Sai in tambaye su kamar lokacin da Annabi Isa, Nana Maryama ta haife shi ta kare, ita da kanta ma ta ce wanda ta mutu ta fita duniya ma, da tana so da wanga magana in ta gaya ma kowa ba za a mai ba, ba za a yarda ba. Ka gani ko? Sai in gwada musu, mmerɛ a yɛn nana Mary woo Yesu wieeɛ no, na ɔno anim sɛ kyerɛ sɛ asɛm a ɔka kyerɛ obiara a ɔmo nte aseɛ. Nti Nyankopɔn yi kyerɛkyerɛ no sɛ ɔno deɛ mma no nkasa. Mmerɛ a ɔde yɛn nana Mary, ɔde Yesu Kristo baeɛ no, abusuafoɔ no nyinaa bɛtwaa ne ho hyiaeɛ no, ɛna ɔmo ka kyerɛɛ no sɛ, wonwareeɛ, woyɛɛ dɛn na wawoɔ? Ɛna yɛn nana Mary, Nyankopɔn yii kyerɛ maa no sɛ ɔmfa ne nsa nkyerɛ akwadaa no, akwadaa no bɛkyerɛ baabi a ofire. Ɛna ɔmo ka kyerɛɛ Nana Mary sɛ, na akwadaa ɔda ntanam, yɛbɛyɛ dɛn na yɛne no akasa? Nti ɔmo busaa no a na Yesu buee n'ano kaa sɛ, Onyankopɔn akoa, Nyankopɔn, ofiri Nyankopɔn nkyɛn na ɛyɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Nyankopɔn ama ahyɛ no sɛ ɔmmɛyɛ sala, ɔmmɛma zaka. Nti Suratul Maryam from 27 to 30, wurin ma aka karanta, an gama da su. Inda suka ce wai Yesu yɛ mpena ba na John 8:41 to 42, an gama. A gwada musu to.
Su suka ce wai
wɔyɛ mpena ba, John 8:41 to 42. Don shi wani rana mun yi wani program da wata ta ji mun ce kamar Annabi Isa ran da aka haife shi ya yi magana. Wasu ta ce, ei, ɛne asɔfoɔ se mma yɛntie Nkramofoɔ no. Saa nsɛnkyerɛnne a wɔyɛeɛ a ɛwɔ Qur'an mu koraa no, ebi nni Bible mu. Simple, sɛ akɔnkyɛ wannan dauri
kansu. To yanzu ganin ki cewa yanda malamai makarantar Kumaka suka hana yaran mata sa hijab nan, wani mataki ya kamata manyanmu na zango, malamanmu da sarakanmu su dauki ne kan wannan batu?
To, su da kansu rashin sani. Ni a Zaria na yi karatu. Lokacin da muke zuwa Zaria, tican da ke gwada muna abu, religious and moral education, sai yana so ya confuse hankalin mu yaran musulman nan kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dai ba annabi ba ne. Sai ya tambaye mu kaman
Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku shirinmu na Ma'auni, ƙarfe 8 da minti 11 da yamma. Sunana Malam Fari. A kan wannan shiri muna shiga ne mu tattauna a kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa, jam'iyyar siyasa, wakilansu za su zo su kasance da mu a kan wannan babban dandali inda za mu tattauna a kan batutuwa na siyasa. Mun san muna cikin kakar siyasa a nan ƙasar Ghana. Wannan shekara, watan Disamba za a tafi, da za a yi zaɓe, inda za mu gani ko mun ba jam'iyyar NPP masu mulki dama na ci gaba da mulki, ko kuwa za a canza jam'iyyar NDC, ko kuwa kowane jam'iyya, kuwa wani independent candidate ma ne mai shi zo ya karɓi karagar mulki ya ci gaba da mulkin wannan kasan nan. Kan wannan shiri dai, kamar yadda na gaya, muna yi ne na siyasa. Shirin ranar Laraba ne da kuma ranar Juma'a daidai da ƙarfe 8. Tare da ku muke yi, masu kallon mu, ba kunan ba shirin. Sabida haka ina nan ina kiran ku, ku kuma ku shigo ciki inda za ku kuke da dama na tofa albarkacin bakin ku a kan batutuwa da za mu tattauna a kai. Haka ɗin za ku iya ku same mu a kan shafukanmu na sada zumunta. Muna kan Facebook, muna kan YouTube. Wannan shiri yana kai tsaye, wato live, inda za ku samu ku kuma ku yi amfani da shi. Haka din za ku same mu kan X, wanda da ake kira Twitter, da kuma Instagram. Yes. Lamba dai za ku iya ku yi amfani da shi idan kuna son ku turo mana sakonku ko kuwa ku tofa albarkacin bakinku a kan wannan shiri shine 0553683010, 0553683010. Lamban yana nan a kan allon talabishin ku da za ku iya ku yi amfani da shi. Kamar yadda na gaya, kan YouTube ina bukatan idan kun kasance a kai, za ku subscribe ne, ya so kuma ku sharing. Haka din kan Facebook kuna follow, ku like, ku share inda kake kallo mu a kan Facebook duka. Don Allah ka yi mana haka, domin muna son wannan shiri mutum da dama su gano shi, sabida babu wani irin shiri haka da ake yi a cikin yaren Hausa a nan kasan Ghana da ke ba da dama mu kuma mu zo mu zamna mu tattauna a kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Sai ce to, yau wani batu ne za mu duba? Batu dai da za mu duba na farko shine magana da Ben Ephson ya yi. Ben Ephson ya yi wani magana a kan 24-hour economy policy da mai riƙa tutar jam'iyyar siyasa na NDC yake son ya gabatar idan aka ba shi dama na mulkin wannan kasa, inda Ben Ephson yake cewa, kuma ya kuke cewa 24-hour economy in na Mahama ya mutu. Wai 24-hour economy ya mutu. Dalili da ya sa ya yi wannan magana yana nan, mun bar masu kallonmu ku gano. Haka din jam'iyyar siyasa na NPP kuma ta dace cewa Osei Kyei-Mensah-Bonsu nashi murabus da ya yi da sakiya da suka yi a gidan majalisa, inda suka canza waɗanda suke jagorantan majority caucus a parliament. Yanzu an amince an yi komi, canjin an tabbatar. Yau jam'iyyar aka je aka zamana da council of manya-manyan dai jam'iyyar, let me put it that way, suka zamna aka tattauna da bangarori daban-daban da kowa da nashi ra'ayi, aka zo aka hadu a kan ra'ayi ɗaya cewa a wannan sakiya da suke son su yi a kan waɗanda suke jagorancin shi majority caucus a parliament kamata ne a yi shi. An yi shi kuma an tabbatar. Yanzu dai ba wato jita-jita ba ne, an tabbatar an yi wannan canji. Haka in Manifesto Committee na New Patriotic Party sun bayyanar da waɗanda aka, wato tawaga dai da aka ajiye su za su duba su rubuta manifesto, manufofi dai na jam'iyyar siyasa na NPP gabanin zaɓe da za a yi a 2024. Mun ga wasu sunanaki ciki. Osei Kyei-Mensah ma da ya yi murabus a aikin shi a matsayin wato mai jagorantar Majority Caucus a Parliament, shine wato maga kujera wannan manifesto committee din na NPP. Tukunan Nana Akomea dai mun san shi, shine deputy chairman of Bawumia campaign team. Shi kuma ya fito ya yi wasu zatuttuka inda yake cewa kaman wai ko da yaushe Bawumia ya fi Mahama, ko da yaushe Bawumia ya fi Mahama. Dan zagayo, dan je dan gajeren hutu. Idan na dawo na shiga cikin su waɗannan batutuwa. Idan na shiga ciki, lokaci ya ba da dama, zai ba mu dama wakilan jam'iyyar siyasa su zo su kasance da ni a cikin studio, inda za mu soma mu tattauna, mu shiga cikin waɗannan batutuwa, ya so su kuma su tofa albarkacin bakin su. So stay tuned, dan tahi dan gajeren hutu, idan na dawo. So first of all, mu duba shi story na Ben Ephson da ya yi dangane da 24-hour economy. What is Ben Ephson saying with regards to the 24-hour economy? Now, according to Ben Ephson, shi Ben Ephson dai hoton shi muke kallo a kan allon talabishin mu, yake cewa kaman 24-hour economy ya mutu. Ben Ephson mun san shi pollster ne. Idan an ce pollster, masu dai bincike su gano in wani fira ya tashi a kasa, suke bincike su gano firan baki ne ko fari ne. Yana ƙoƙari da irin wannan ababa. Idan ma ya zo wurin zabe kasan nan a cikin, yana da tarihi, tarihi mai kyau. Wani lokaci yana yin nashi prediction ya same shi right. Sometimes ya yi predictions shi ya same shi wrong. Now, Ben Ephson shine ya nuna cewa ya nuna damuwansa ne kan lokaci da John Dramani Mahama ya sanar da manufofin wato 24-hour economy. Ya ce Mr. Mahama dai ya yi maza, wato ya yi maza, ya yi abin da ya kamaci ya samu hankuri. Mahama dai musan ya bayyana wannan manufa ne a bara da nufin bullo da wani shiri na farfado da tattalin arzikin ƙasar, inda jam'iyyar NDC ta samu nasara a zaben watan inda dai yake ganin cewa wannan manufa shi dai ba NDC dama ta samu nasara zabe da za a yi watan Disamba. Sai dai wata hira da shi Ben Ephson ya yi a kan gidan rediyo na Asaase da ke birnin Accra ranar Talata da ya wuce gano, rana 20 watan Fabrairu, ya ce yana da shakku, wato ya nuna shakku game da lokacin da John Mahama ya sanar da 24-hour economy. Shi Ben Ephson na nuna cewa kamar John Mahama da ya kamaci ya samu hankuri idan ya saura wata ɗaya ko biyu zuwa zabe, sai ya fito da wannan manufan shi na 24-hour economy. Amma da yake ya sanar da mutanen Ghana tun shekara da ya wuce, yau yanzu mutanen Ghana, shi John Mahama no ya ce suna da short memory, wai sun manta. Sabida mutanen Ghana sun manta, ya bar abin ya mutu, wai 24 hour economy ya mutu.
Wai yanzu haka kana neman mayan NDC su baka bayani menene 24 hour economy ma sha a tabi abi da kai nan, abi da kai nan, ba ka ganin kai, inji Ben Ephson kenan. Let us look at exactly what Ben Ephson said. Abinda Ben Ephson ya gaya, ya ce, "Let me give you a typical example about strategy. If John Mahama had announced the 24-hour economy a month to voting, he would have gotten the advantage of people thinking that it can work." Wanda ce John Dramani Mahama ya jira ne ya saura wata ɗaya zaɓe, gabanin zaɓe, ya zo ya ce 24 hour economy, wai ya burge mutane. Mutane ma wannan tambayoyi da yanzu ake yi yake kawo wani matsala da shakkun wai bai zuwa. Wai amma John Mahama ya yi maza maza too much ya gaya wannan abu. Wai within a month there will be discussions, and as people are going to vote, they will give him the benefit of the doubt. He announced it too early. Now, virtually, the 24-hour economy euphoria is gone. Wai daɗi da ya tashi ana jin daɗin abin lokaci, wai yanzu ya wuce. So essentially what he means is the 24-hour economy is dead, gone and buried, according to Ben Ephson. In kana ra'ayi da shi ko baka ra'ayi da shi, zaka turo mana naka sako ne akan lamba da kenan akan allon talabishin ka. In kuma baka kai hakan ne, kana kan Facebook, shi ka je kan Baina TV page Facebook, je ka nemi Baina TV, ka turo mana sakonka akan namu shiri da muke yi. Haka din muna kan YouTube, wurin ma kai ka turo sakonka, idan ya shigo Allah ya yarda za mu karanta maka. Now let's move on to the New Patriotic Party. I want the picture of Osei Kyei-Mensah Bonsu. Wannan mako labarai da ya fito da ya ƙunshi jam'iyyar siyasa na NPP duka kan shi ne, sabida me? Wasu sun ce wai an tilasa mai, an tilasa mai, an tilasa ma Osei Kyei-Mensah Bonsu ya yi murabus, ya resigning a matsayin shi as the majority leader in parliament, domin ana gan kamar yanzu ba shi da amfani gidan majalisa kuma. To, waɗanda suka sa baki suka yi wannan magana, mun san maganganun da ya tashi wannan mako. It started over the weekend. Wani labari ya fito cewa kamar an canza manyan. A'a, aka zo aka ce muna ba haka ba ne, ba haka ya afku ba. Joe Wise ya zo ya lead a group of MPs from the majority side, suka ce a babu wani tage cikin jam'iyyar NDC da ba shi gidan NPP da ba shi gidan majalisa da yi wannan. Wai wannan dama su 'yan majalisa aka ba su daman yi, babu wani NPP leader na party da zai ce su canza manyansu, sai dai su da suke cikin majalisa su da su ya kanan su dokan kasa ma da yanda ma ta'ada da yanda suke ababansu a gidan majalisa ya ba su daman yin haka. Ya fito ya yi wasi da wannan labari da ya fito. Muna nan, muna nan, muna nan, gaba dai muka ji Mac Manu ya je ya yi magana ce abin nan an yi ne, an yi ne, amma akwai wasu MPs da ke cikin parliament su ba su ra'ayi da wannan wato mataki da jam'iyyar ke son ta ɗauki. To, in ji NDC, wasu da ke cikin minority a parliament su ma sun tofa albarkacin bakin, suka ce gaskiya an tilasa mai ne. Wasu ya ce men zamun su da ya zama na parliament shekaru shekaru, shekaru shekaru, ya yarda ya ajiye aikin shi haka nan ya wuce? A'a. Let's listen to the minority in parliament. What they have to say.
I got this information about a week ago that there was going to be some changes in the leadership, and I actually spoke with Honorable Afenyo Markins. You know, myself and he is my very good friend. I asked him, is it true that you'll be made the majority leader? And he said he's unaware of any of such moves.
You know, they say that one of the important rules in any game is knowing when to walk away. And I think that time and experience, to a very large extent, have tamed Osei Kyei-Mensah-Bonsu. And even if there was an attempt to push him out, it is simply
Wai.
Well, Murtala kenan da Suhuyini, all of them Tamale MPs. Wai gaskiya ne an tilasta ma Osei Kyei-Mensah Bonsu. An tilasta mai ne. Then comes Nana Boakye, Nana B, who is the national organizer of the New Patriotic Party. I want to see Nana B. Nana B, Nana B kuma ya fito ya zo ya ce shi a kan matsayin shi as the organizer of the party, NPP. Yake cewa kama Osei Kyei-Mensah wa dai ya tilasta ma Osei Kyei-Mensah ya bar position shi as majority leader. Don shi da kanshi ya ce a yanzu lokacin ga dai inda abu ya kai ya ajiye position. Eh? Ji Bature wai voluntarily. Eh? Shi da kanshi ya ce a'a, aikin lokacin ga dai ya kai ya ajiye aikin. Domin a yanzu an mai da shi chairman na ya sunan shi, manifesto committee na Bawumia. In ya gama wannan aiki da wannan aiki zai birkice mai ne. Sabida haka ya kamaci ya ajiye ɗaya ya je concentrate kan ɗaya. In ji Asanti wai wode w'ani mmienu hwɛ toa mu a ɛbɔ. Ɛhɛn, wai ka doki idanuwanka biyu ka leka cikin kwalba ya fashe. Eh, idonka ya fashe. Ko ba haka ba? Sabida haka ya kamaci a ajiye aiki. Mu ji magana da Nana B ya gaya. Let's listen to Nana B. You notice that he voluntarily stepped down from his position. Now he's taking another important position. Now he's the chairman of the NPP's manifesto committee. And again, he will still be the minister in charge of parliamentary affairs. So for us, that is okay. It's a new mandate. I mean, change is good. We have consensus building on this. We have consensus building on this particular matter, and he's still there. Maganan da Nana B ya gaya kenan a matsayin jam'iyyar siyasa na NPP. Mun san wannan martanin shi ya biyo ne bayan da ake ikirari cewa kamar an tilasta ma Osei Kyei-Mensah ne ya resign. Well, we had some minority MPs too in parliament wanda su kuma suka fito suka ƙarfafa wannan matsayi na jam'iyyar siyasa na NPP cewa kamar babu wanda ya tilasta mai. So mu duba, let's watch some of the majority MPs in parliament and what they had to say regarding this particular matter.
Has been given a very important role. Drafting the manifesto of Dr. Bawumia, it's a very tedious work. And so it was going to be a bit difficult to combine the two. I mean, leading the majority and doing that. And so some of us are at peace that he voluntarily decided to give up the position so he can concentrate on this new one.
But some believe that he was forced out.
Well, I was in the meeting. He said it was voluntarily.
Well, wasu majority MPs kenan a gidan majalisa su kuma nasu ra'ayi a kai wanda ya ƙarfafa position na jam'iyyar siyasa na NPP. Now, one of the members of parliament, the yayi very vociferous these days in yazo matters that concerns the New Patriotic Party shine Atta Akyea. Atta Akyea. In baka san Atta Akyea ba, this is Atta Akyea on our screens. In ji shi wai wannan mataki da jam'iyyar ta doki, wai mataki ne in jam'iyyar bata sa hankali ba za ya kawo rarraba. Wai ba wannan lokaci ya kamaci a yi wannan changes da aka yi a parliament ba. Wai domin shi yana da imani cewa kamar akwai wasu parliamentarians da ba su amince da shi ba, ba su amince da wannan canji ba. And we all saw it when Joe Wise had to come and of course intervene and debunk the publication da ya fito cewa kamar an yi wannan changes, inda ma ya ci gaba da cewa kamar babu wanda ke da wannan iko ya yi sai dai su parliamentarians. But now that it has emerged kamar party decision ne, har da ma shugaban kasa da ya shigo ciki, wai in ba sa hankali ba abin ya zo ya yi kaman za a fuskanci zabe na 2024 with a divided Front. Let us look at exactly what Atta Akyea said with regards to this particular issue. Yace, "I was very surprised because I felt considering the times we are in." Wai abin ya bashi mamaki domin yana ganin cewa kamar idan aka dubi lokaci da ake ciki, wai we can't do things like that. Wai baya tashi a yi abu haka nan. Domin it emerged that even before the decision was taken, ba yi consultations da kyau ba, ba consult parliamentary caucus din na majority ba tukun aka yi. Wasu dai suka san da zama, wasu ma ba su san da zama ba. Wai because our situation is a bit precarious if you look at our numbers and that of the NDC, and I felt it was too late in the day to make changes to crush our unity. Yace, so I was a bit surprised it happened. This is the position of Atta Akyea akan wannan issue. So quickly, abin da an tun yi an kare, an tun yi abin an kare, ko ya aka yi an yi shi an kare. So back to the studio. Ko ya aka yi an yi abin an kare. Yau kuma muka san kaman jam'iyyar ta tabbatar waɗanda aka ba su wannan position. So let us look at them one after the other. So we start with the majority leader, who is Alexander Afenyo Markins. Hoton shi muke kallo akan allon television. He also doubles as the MP, ɗan majalisa ne na mazabar Efutu da ke yankin Central. Tukunan deputy majority leader Patricia Appiagyei. Patricia Appiagyei tana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe a gidan majalisa, MP ne na Asokwa, Asokwa na birnin, sorry, birnin Kumasi a yankin Ashanti. Tukunan majority chief whip Frank Annoh-Dompreh, a very popular member of parliament da muka san shi na Nsawam Adoagyiri, Nsawam Adoagyiri in the Eastern Region, wato mazaban, sorry, yanki na kudu kenan. First deputy majority chief whip Habib Idrisu, MP Tolon constituency, yana arewacin Ghana. Second deputy majority chief whip Alex Tetteh Djornobuah. Alex Tetteh Djornobuah, hoton shi muke kallo akan allon talabishin mun nan. Tukunan MP for Sefwi, shine MP for Sefwi Akontombra in Western North region. Western North region. Sai sa these are the new leaders as far as the majority is concerned in parliament. Now back to the studios. Masu kallo, dan zagayo idan na da, let me read some messages. Na samu wasu messages nan ya kamaci in karanta. Idan na dawo, sai mu soma wato tattaunawa da wakilan jam'iyyar siyasa. Akwai sauran stories da za mu duba, but then as and when they arrive, mun duba waɗannan stories. As and when we start our discussions, shi mu ban ku sani wani irin stories ne. Wai, "Assalamu alaikum Malam Fari. Wai 24-hour economy is dead on arrival. Digitalization over 24-hour economy." Wannan wai, "Alhamdulillah, mun gode. 24 hours is a game changer. Ben Ephson just need attention." Are you aware NDC leadership is at Peduase Lodge trying to critique the 24-hour economy? Yes, I'm aware of that. A policy that you had in your 2020 manifesto and you are now going to critique it. Taliban Odododiodio constituency shi ya turo wannan sako. Wani kuma ya turo, "Was Haruna sacked?" He's asking a question, wai shin Haruna Idrisu kuma an kore shi ne lokacin da NDC suka yi nasu reshuffle a parliament? Wai the only party that will sack you Rambo style is NDC, sacking Haruna without his knowledge. So the messages should come with your name so that I'll be able to know wane ya turo mana sako. Masu kallo, a kai kuma kai ka turo naka sako a kan 0553683010. Za ka kuma ka yi haka ne a kan Facebook namu inda muke wallafa wannan shiri kai tsaye, wato live. Haka din muke kuma wallafa shi kai tsaye a kan YouTube. Za ka yi ka kuma biyo mu kan sauran shafukanmu na sada zumunta. Muna kan X, which used to be Twitter, Da kuma Instagram. Idan Allah ya yarda, dan je dan gajeren hutu, na dawo mun ci gaba da tattaunawa.
In an age where information is at our fingertips, distinguishing fact from fiction demands precision.
Akan gaskiya da aminci, za mu zo muku da labarai wanda ya dace da tsarin 'yan jarida.
Hausa nda Gurma, Dandi nda Dangay. Batu si no, lonku si no kaŋ iri si nga misa kulu ka jaajandi war se.
Catch Baina Midday News every Monday to Friday at 12 noon and the weekend news updates every Saturday at 8 p.m.
Mun zo ne don baku labarai masu inganci wanda zai taimaka wa rayuwa na yau da kullum akan yadda ya dace.
A ma si daray war se kaŋ iri gonda iri Soŋay senno alhabarey kaŋ se i ga ne Songhay News, kaŋ si ka war se kala alhadi kulu almaari guuru 7 ne da Baina TV dijey ganda.
We are here to deliver unbiased news stories that impact our daily lives.
Don samun labaran Hausa, ku biyo mu akan ɗakin labarai na Baina TV daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a don samun labaran ƙasa da labaran duniya da ƙarfe 5:30 na yamma.
Iri anniyawey, iri lakkaley, iri huzney manti kala ka kate war se alhabar ihenni ba caranta kaŋ la ziibi si.
Baina TV, connected to your world.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a Ghana, Amurka da kuma nahiyar Afirka a matsayin asibiti wanda ke bayar da kulawa mai kyau ƙwarai da gaske. Asibitin Amin Scientific ce cibiya da ke bayar da kiwon lafiya ta hanyar babban fasaha wanda ke bayyana duk cututtuka kuma ya warkar da ku. Sun taka rawa wurin magance cututtuka na yau da kullum. Akwai kwararrun likitoci masu kwantar da hankali wajen kula da marasa lafiya. Asibitin Amin Scientific na kuma ba da kulawar homeopathy, naturopathy da kuma reflexology. Shin rashin aihuwa ne ko wani cuta daban? Kada ku dubi ko'ina. Insha Allahu, Amin Scientific zai warkar da ku kuma ku shaida kamar yadda mutane da yawa a Ghana da ƙasashen waje ke yi. A Accra, asibitin Amin Scientific Herbal yana Dome bayan SSNIT Flat da kuma Lashibi Klagon kusa da Ashaiman Under Bridge. Amin yana da cibiyoyi da yawa a ƙasar Ghana. Za ku iya samun su akan wayannan lambobi domin gane cibiya mai kusa da ku: 0244 227 192 ko kuma 0207 229 505. Amin Scientific Herbal and Alternative Hospital. Allahu Shafi, Allah shine mai waraka.
Kin zuba, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san ban shaida Ban shaida kai wannan abu ba.
Kin shaida ni.
Ka san ba kuskure ne na zuba ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure, kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalan aure. Ku kasance tare da mu akan shirin Darasin Aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya, tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo za mu kawo muku wani sabon salo akan shirin Darasin Aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni Hajiya Munira Mahmud. Darasin Aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Masu kallo, sannun da dawowa. Kamar bani tuna muku ko me da mu zo mu tattauna nan, ko kuma kuna da dama ku turo mana naku ra'ayi ko sako. As I keep saying, the number is right there on your screens, 0553683010. Za ku iya ku yi haka. Haka din za ku iya ku yi kuma a kan Facebook, YouTube, wanda nan ɗan dandali biyu, Facebook, YouTube. Wannan shiri na kai tsaye live. You are not only watching, you subscribe to our YouTube channel and you also share. Facebook, you follow, you like, you share. It is very important for us. Kullum na gaya muku, babu wani dandali nan kasan Ghana a kan television da muke suke yin irin abu haka, shi ne Baina TV. Sabida haka, it is your responsibility to push it for the masses to know. Yes. Wakilan jam'iyyar siyasa sun iso. Ina da Muhammad Akilu Badar, shi NDC Communications Team Member, Greater Accra Region, da kuma Hamza Sumaila Abubakar, shi kuma patron ne NPP Youth Wing, Anyaa Sowutuom constituency. The last time da ka zo nan, shi kun yi primaries kuna?
Yeah, mun yi primaries.
Shi kun yi an tun gano wanda
Yeah, an tun gano wanda yanzu da mu tafi.
Wurin ku aka yi kuna?
Ba ku ba ne, a canjin ra'ayi ne. Democracy ne kawai, canjin ra'ayi ne.
Wa aka sake ma?
Adomako Kissi. Dr. Adomako.
Shi aka kawo shi?
Shi no, shi aka sake aka kawo Elder Emmanuel Toby.
Who is Elder Emmanuel Toby?
A very vibrant man, a very activist. Has been in the party for so long, has served on.
Yana da dangantaka da Tobin?
Yeah, his junior brother shi ne, in fact. Junior brother.
All right. Ya dai constituency tun da aka yi zaben aka yi wannan?
Alhamdulillah, it's moving on well. Yana tafiya daidai. A lot of activities is going on against election 2024. Isa komai dai na tafiya kan da ake son shi. Kuma mutane sun yi na'am da shi zuwan shi, shi Tobin shi. Duk wani kasa after election akwai wani kanana kanan wannan duka an samu an settle waɗannan maganguna. Yanzu focus mu ne against our main opponent, the NDC.
Constituency ku na NDC sun taba dauka?
Oh no.
It's NPP strong.
Strong one. It's a no-go area for them.
Gap nawa ne?
30,000 and above.
30,000 and above.
Above.
Anyaa Sowutuom ina kenan?
Oh, bayan gana.
Side La Paz.
Ga Central. Yeah, bayan La Paz. Just after number 2, Tabora number 2 constituency ya fara kenan har.
Areas Awoshie.
Awoshie, Anyaa, Ablekuma.
Oh yeah.
Olebu.
It's a huge Akan population.
It's a very, very huge, huge NPP dominated area.
Huge Akan population.
Not Akan per se, but Ghanaian population, because it's a mixed people over there.
I can't I can't say Ghanaians.
It's a
I did not.
You just want to say Akans and relate it to party. I will not accept that. You understand?
All right. Honorable Badar.
Chairman.
Na ka accept wannan suna ko?
Honorable Badar, Badar on this platform.
Na accept. Na gode.
Now,
Na accept.
Kai ya constituency ka?
Alhamdulillah.
Ko dan ce ya Greater Accra, domin kai communications team member, Greater Accra.
member. Sure.
Ya Greater Accra?
Alhamdulillah, Greater Accra mun gode.
Za ku yi nasara cikin kujeru dewa ko?
Muna da 20 seats, muna roƙar kamar insha Allah Eh, mun samu kamar 5 ko 6.
Za ku karɓi sauran. Ciki akwai Ciki akwai kujerun da ba naku ba ne.
Kamar wani kujera?
Traditionally ba naku ba ne.
Wani kujera kenan?
Kamar Okaikwei North.
Shi yanzu ya zama namu. Shi sa komai na da farawa.
Da kaɗan kuka win, kaɗan.
Komai na da farawa. Kuma damu muna aiki toward Okaikwei Central and then Okaikwei South.
Central.
Sure.
Central inda Baba Sadiq yake.
Baba Sadiq. Sure. Mun target five constituencies, five or six constituencies.
Wurin buwa mana da ƙarfi.
There is haka nan kuma former constituency a sunan shi, what's the name? Okaikwei North. It was very very strong. Amma at the end of the day mun yi magic. Yeah. So mun target Okaikwei Central, Okaikwei South, da Ablekuma West, da Ablekuma North. Yeah. Sannan I think one other constituency.
Ablekuma North.
That's around
So constituency this guy wanda ya koma, Ras Mubarak.
Yeah, Ras Mubarak.
Ras Mubarak.
That is Ya
Kumbungu.
Ya koma Kumbungu.
Sheila Battles.
One term, one term in Kumbungu.
One term.
Kamar yadda Sheila kuma ta zama one term MP. Kasan an win ta primary side.
Ba Ablekuma North nan gabun nan na ciki yo. Tsakanin ku da NPP ba gabun wasa ba ne.
Shi sa na ce there is always a first time. Mun taba ci wurin. Ka understand? Da muka ci wurin kuma it was ina da girma. Amma ka san kamar yadda ka faɗi, account dominated ɗin nan ina sakewa.
Haka
Ka understand? Ah, isa mun target five constituencies, muna so insha Allah shekaran gani mun target 25.
Kun karɓi Ku kara.
Sure.
Kana da imani ba su karɓan naku nan wani. Kuna karɓa, suna karɓa.
Inde ban gan constituency da
Kamar yanda generally elections ya yi 2020. Kuna kun karɓi shi, su ma suka karɓi shi, abin ya yi daidai.
Sosai. Shi sa yanzu na tunda ne sun karɓi, mun karɓi, yanzu da mu karɓi ne zama namu. Sure. Kuma kagan Greater Accra is a constituency da ko is a region da it's a swing region. Kuma ka riga ka win Greater Accra, automatically ya kamata ka win general election.
Kamin ku ya ku yi haka, 24 hour economy, it's like manufa ne da John Dramani Mahama ya kawo, ya muku aiki ƙwarai. In ji Ben Ephson wai ya mutu. Shi wai lokaci da John Mahama ya kawo, ya zo ya sanar da abin, ya kawo shi da sauri, da ya kamaci ya jira kusan zaɓe tukuna ya kawo.
Gaskiya ne. Alhamdulillah wassalatu wassalam. Na gaida masu sauraro ko kuma masu kallon Baina TV. In gaishe ka, in gaida shi mai gidana ko kwance dan wana Hamza ko na gaida shi. Sannan gaida Greater Accra Regional Communication Team members na duka, da MP na Honorable Abdul Latif Dan, ina gaida shi da sauran yan waye. Kaga mutum kana iya ka zo ka kai wani munzali ko ka kai wani matsayin da in dai ba ji ka, ya kamata ka yi abin da da ji ka. Ka understand? Kamar yau mutum kana sayar da siyarwa ne, shi abin kana siyarwa ana siye, shi ka zo abin da kake siyarwan, yadda kake sayar da shi da yasa ake siye, shi zo ya lose credibility, ba sai shi aka zo ba jinka. Ka understand?
Wa kenan, Ben Ephson?
Ina son kare na kare ka abin nan.
No, ni I'm very curious. That's why. Ya kamata in tambaye ka.
Da aka zo Da aka zo ba jinka, shi zai zama na kamar no, ya kamata ka yi abin da daji ka, abin da ka taba an yi kuwa kai, an yi kamar da zo kanka, wasu yi kamar ka kuma shahara, ka kuma tashi. Amma mu wanga bai shaking mu, wanga bai bar mu je mu attack shi, mu ba mu attack. Kaga Ben Ephson ya zo ya kai munzalin da yanzu predictions da yake duka yana yin try and luck ne. Kamar yau da ka je ka yanka lotto, na ci, na ci, in ban ci ba shikenan, haka yake yi. A Ben Ephson ya predict, ya ce wai kuka chairman Osei, I mean Ashanti Regional contest shi da what's the name? Ashanti Wontumi da su ya ce no, Wontumi ya lose.
Wontumi.
Ya ce Wontumi ya lose, Kuka ya win, Wontumi ya win. JFK da wanga John Boadu, ya ce JFK John Boadu, John Boadu ya win With over 60, 56% vote. JFK ya win. John Boadu ya lose. Ka understand? Ya ba da incident da yawa wanda ya ce wai ya happen, ya bai happen ba. Ka understand? Shi yasa Ben Ephson ya zama na mutum da ya kamata ya yi kaman an bar jin shi cikin system. Da ya shuru yana ganin me dan taba, because ya ga kaman 24 hour economy ne ya zama game changer, ya zama abin da yau ya zama na kaman ko ina da ka bi da shi, ko wa da ka gaya ma mai shi na son ya ce wai no, ya ji ya gane abin da ke ciki, saboda ya san ya benefit, ya ci amfanin wannan abu. Ka understand? Shi yasa yana ga no, bari in je in taba wurin, na taba wurin hankalin Ghanaians da suka manta da ni na yayi mai an komo kaina, because Ben Ephson an manta da shi. Ni ba yau ko jiya da batu issue wanga topic da ya raise ga yazo ba, ni na manta ma kamar yana exist. Ka understand? Because ya zama kaman shi da Dr. Bawumia ba difference tsakanin su, because ya zama kamar abin da zai faru duka ba shi ciki, ba haka bane.
Me Bawumia ya taba gaya wani?
Oh, Bawumia ya ce muna wai ya gina muna 16 senior high schools, ko guda ba gina muna ba.
Promise ne.
Promise ne ya faɗi muna.
Politicians kuna promise.
Shi yasa na ce wai ya zama, that is what I'm saying. Shi yasa na ce ya zama kamar Dr. Bawumia. Ba difference.
Sa wanda Wanda ya promise ya fail duka, an ya doki Ben Ephson a danganta da shi.
Dr. Bawumia bai promise ya fail ba. Ya kaya muna, ya ƙarfafa gaban national chief imam. Ya ce ya gina 16 senior high schools cikin kowane zango, ko kuwa cikin zangonni guda guda 16, all the regions. Ba mu gan ko guda ba. Ka understand? Shi yasa in dai yau na compare Dr. Bawumia da ya sunan shi Ben Ephson, there is no difference because
Da ya ba da timeline kamar lokaci kaza dan yi.
Shi Dr. Bawumia, 2020 election ya zai ce kamar ne by 2021 2022, insha Allah an make sure kamar an samu schools cikin zangonni duka. Ya faɗi wani ce.
NDC, are you struggling to defend the 24-hour economy?
We are not struggling to defend. Messaging yana nan, abin da ke cikin shi muke faɗuwa.
Menene 24 hour?
Abin da ke cikin 24 hour economy.
Menene? Menene?
Yau economy, Dr. Bawumia da kanshi ya accept. Ya ce 24 hour economy abin da zai taimaka ne cikin gari, because shi ma ya ce in ya zo ya yi policy dai, what's the name, ran da ya meet abin ganna, ran da ya zai sai magana dai wannan, ya yi wannan magana, ya ce no, 24 hour economy ya ga kamar abin yana da amfani. Yasa idan ikon Allah shi ma in ya zo ya make sure kamar me da me ne aka ce 24 hour, wani abu ne 24 hour
Wai yana nan, ji shi wa abin na nan dama, yana nan, Yana nan, wai ba Ba 24 hour economy ba create yana, It comes into being.
Shi na na yake? Na yake? Good. Yasa inda ya zo into being nan, yau akwai company da ba su aiki 24 hours. Akwai hospitals da ka je wannan 1 a.m., 2 a.m. an kwana.
24 hour economy sai shi ya haifar da demand.
Aka ce 24 hour economy, ko kuwa aka ce economy wani abu ne, ko kuwa kamin a ce kamar ne demand, ka demand wani abu ne demand. Yau kana da company, kamar yadda ƙananan abu da muka koyi ko kuwa karatun da muka koyi daga economics cikin abu kankani, where the higher the demand, the more the supply, ko ba ka ba, ko kuwa production, ko na lokacin da demand and supply.
Kana batun relationship demand and
In aka zo ana demand more, ya kamata ka supply more, ko ba ka ba? The more da kake supply no, kuma ya kamata ka produce more. Shi yasa yau producers nan ne babu. Ka je aiki 8 a.m., ka tashi 4 p.m. Meanwhile wannan from 4 p.m. zuwa the following 6 a.m. nan, akwai wani na gida bai san bai aiki. Yasa wannan opportunity na bari mai shi kuma ya shigo cikin shi mai zo ya yi aiki also, wannan production na ya je high.
Shi wa sai?
Akwai abin ga yayi wanda ke demand da yawa. Akwai demand da yawa, kamar yadda na faɗi batun hospital, akwai wanda zai je da demand da shi wannan lokaci, amma saboda ba time an ce ma mai shi ya kwana hospital, doctor ya wani hospital ma da ka je ba doctor. Wani filling station nan ka zo ka short fuel, da ka je baka samun ka fill ga abin ga sunan shi, what's the name, baka samun ka sai fuel. Wani gas filling station da ka je baka samun gas, maybe cikin dare na abin ya kama ka fill gas. Ka understand? Cikin demand nan kenan. Ka gana yi yasa da wanda ake samun supply, ake samun production nan, shi ka gan demand kuma ya zo, shi supply ne ya te gaba. Ka gane? Shi yasa Ben Ephson ya zama mutum da Allah na tuba yau ina neman a ji shi. Tun da yana neman a ji shi, ya kamata ya man da kanshi da wani abu da ya kamata abin ya zama na kamar no, bari yi wani magana na wannan magana an ji a yi kara ma ka ba mutum da bai da credible, ya lost credibility shi.
Da bai kamata a ce yau ya zama cikin wani mutane da ce kamar da za a discuss issues gari ma da shi ba. Ina neman attention, kuma mu ba mu attend to wannan attention shi. Attention mu duka ne mu focus on our campaign, mu explain to Ghanaians what the 24 hour economy means, mu explain to Ghanaians Allah ya dan dai muka zo power come 2024, abin da za mu yi mu ba Ghanaians. Yadda gari yau ya yi zafi, ana jin yunwa, ba samu a ci so uku, shi ya kamata mu bar Ghanaians su understand kamar in dai Allah ya da mulki ya sake, in dai mulki ya sake, da mu yi kaza, da mu yi kaza, da mu yi kaza, mu ba su, rather than attacking ko focusing on he Ben Ephson.
Ben Ephson, is he irrelevant? Yana son ya farfado da kanshi, shi sa ya je kirkiro ya zo, ko dai maganan da yake gaya wannan gaskiya ne, 24 hour economy na ya mutu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, ina muku fata alheri, kuma ina extend greetings to constituency chairman, the executives in shi na Anyaa Sowutuom, the member of parliament mu currently, the parliamentary candidate mu, Oda Emmanuel Toobin, da sauran jama'a musulmai masu kallon mu, da incoming president, Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, da incoming first lady Hajiya Samira Bawumia. Ina muku fata alheri da ku da timanku. Gaisuwa kuma zuwa ga shugaban kasan da ba a taba samun irin shi, shi da kwatanta, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Muna mai fata alheri. Ben Ephson ba sabon mutum ba ne cikin siyasan Ghana. Okay, mu da muke zaune ga mu biyun ga, na ce maka da Ben Ephson ya fara follow politics ba a haife mu ba. We didn't come in existence. So he is a key figure da ya yi magana ne bisa abin da ya game ya kamata ya faɗi. Politics na muke cikin ga, ko me da ka faɗi cikin politics, it should go with timing. Lokaci, lokaci, lokacin da ake nema abu, lokacin kake fadiwa. In ka faɗi shi before the exact time da ake nema, malam, there are so many questions you answer to it. Ai ba wani magana Ben Ephson ba, he was just trying to tell John Mahama that time ba wai 24 hour economy da ya faɗi ne ba, ba timing da ya faɗi, don shi ya faɗi ne ya convince Ghanaians, not to put the actual facts. Bai da wani fact da zai convince Ghanaian with 24 hour economy. However, shi Ben Ephson na gwada mai, to in da ka yi ma Ghanaians dabara ma, ai ka yi shi da sauri. In ka yi shi yanzu sun farfado. Da ka ya kamata ka bar shi har late hour kafin mutum ya farfado an wuce. Shi gano, oh, ka ashe ka cuce mu. Amma Dabara ne, dabara ne.
Dabara ne.
Ka understand? Don
Me ba ya zama dabara?
Tun da John Mahama ya fito ya faɗi batun 24 hour economy, yau kusan wata 2 kenan na gani. Baka taba jin credible person a tashi John Mahama nan ba ya fito ya explain maka 24 hour economy in such a way that kai da zaka zamna as intellectual politician, ba politician ma mai ra'ayin wani party ba, kai convince about it. Ka taba jin wani intellectual cikin Ghana ga tun da ya fito ya yi batun 24 hour economy, ya fito ya back wannan ideology John Mahama? Because ya je ya zo ya put
GUTA sun fito suka zo suka ce it's a good idea, sun mara mai baya ya yi.
GUTA sun fito suka yi wannan magana, sun mara mai baya yayi yayi, but in which capacity, in which way, in which way? Ka an abin tambayan kenan, wani hanya da zuwa, kamar kan da ake kasuwanci Makola da daddare na haka za a zo ana yi. Ba garin da duniya ake kasuwanci market, ban ce maka other industries ko palaces ba, market places kamar in terms of Agbogbloshie mu da other places da ka je duniya ka je ka iske wa ana kasuwanci. There is no place. However, kana ka je ka iske wani stores ko wani shop, wani abubuwa haka nan dai, it goes on. But then ka je ka iske wai kasuwa ana kasuwanci 24 hour, malam, kan duniyan gaba da shi. We are moving forward. Sai sa in kana batun 24 hour, there are factors that ne ya kamata ka put in place. Yau America da ke wurin nan, 24 hour economy, Europe 24 hour economy, wherever 24 is being supported through digitalization, is being supported through digitalization. Ba physical strength na mutanen ke aiki from 6 a.m. to tomorrow 6 a.m. It's impossible. Wani energy da aka yi aiki da shi?
Ana yin shift, ana shiran shift. Wani ya zo ya yi wannan lokaci zuwa wannan lokaci, ya kare, ya je gida ya kwana. Aikin jarida ma da muke yi, akwai ana yin shift ne.
Malam Fari.
Aikin nesosi, akwai masu zuwa dare, akwai masu zuwa safiya, akwai masu zuwa
Malam Fari. In da ka doko fact kamar aikin hospital, Ghana ba mu 24 hour economy bai aikin hospital ne. Ya zo yana batun cewa hospital ma unguwansu, ai shi yasa muke ta yin su da Agenda 111. Hospitals in district duka yana aiki, muna ta yin su da wannan. There is no way, Malam Fari, da aka zo ka ce min kamar dai, amma dai garin ga 24 hour economy, Malam Fari, we are 34 million population, unlike Nigeria, who is 200 million and above. Da ka je Nigeria, mai pure water ma na sai da pure water. We are 34 million, 34 million between the ages of 18 to, let's take it, 55. 18 to 25, da ka samu more than 18 to 25 that are not working, maybe suna school ko other suna studies. Ka understand? Yasa in ka take the majority of Ghanaians working in general during the daytime, Malam Fari, ba mu wuce 10 million ba. Ba mu wuce 10 million ba. So there are facts that should be put, should be considered. Population mu bai kai to that extent where we can probably kamar mu bude hannayenmu to that scale. However, muna da ways and means and ways da mu samu kudin da cikin within 24 hour economy na, Malam Fari, ya biya taxes, bai biyan taxes already cikin rana ma? How many people are paying taxes?
Wannan Wannan hannun gwamnati yake.
Ka gani? So shi ke gwada maka na 24
Ba wani yana batun ya zo ya bude tax net waɗanda za su biyan taxes ya kawo su zo su biya.
Exactly, shi ne ke gwada maka nan shi ne ke gwada maka nan kama instead of thinking me yasa aka bude 24 hour economy, saboda me? Capital money, kuɗi ko saboda kuɗi. In ba don kuɗi ba, kana son gari ya samu kuɗi, wani menene 24 hour economy? Amma however, da aka buɗe ne saboda kana neman kuɗi. Shi yanzu ba mu ya duba ya ce garin ga we have almost 70 million people who have registered with Ghana Card, 70 million. But all these 70 million, tambayi kanka mutane nawa ke biyan taxes. You have less than 3 or 4 million people paying taxes. The rest of like 40 million nan duka ba su biyan taxes. She ba mu ya faɗi maka kama His Excellency the incoming vice president, the incoming president ya faɗi maka kaman dai, amma dai in ni na zo, I will digitalize the system kan da dai unique. Out of that 70 million, a skip one person ma bai fita ciki without even paying the tax, because komai da za ka yi da phone number will be connected. Revenue muke nema. Mahama is talking about 24 hour economy because of revenue. Shi aka kawo maka simple way of getting revenue because of the way the world is moving forward.
Mahama ya ce yana dai kawo 24 hour economy saboda ya raise revenue.
To Malam
Ko ya ce zai kawo saboda matasa da ba su da aiki su samu aiki?
Ya generate. In baka generate revenue ba, in ka kawo matasa aiki, da me za ka biya su? You have to A ba gwamnati dai Ah,
Ai ba gwamnati dai biya su ba. Zai taimaka ma private sector ne. Ya nuna ababen da zai yi.
Ba to kaga inda kaga man da suke field ba, Malam Fari, ban gwada ma ni na aiki da private sector.
an ba su kamar for instance, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Akwai filling stations Akwai filling stations da da muka sani suna aiki da dare. Yau filling stations da yawanci idan an buga 11, 12 sun tashi, sun tashi. In ba wayanda suke cikin gari inda suka san kamar nan akwai tsaro an ya sare mu ba, wayanda suke baya baya kaɗan nan da ba mutane, da an buga 11, 12 sun tashi sabida ba tsaro. Shi yasa shi ya provide tsaron ya so da daddaren nan da za su kullin nan, an employ matasa da ba su da aiki su zo su yi aiki wannan lokaci. Idan an gari ya waye, shi su ma su ajiye aikin su, wasu daban su zo su take over. Is that not what John Mahama is talking about?
Kaga ba initiatives ga da Muhammad ke kawo worldwide, operational wise, ba inda za ka je ka iske mutane na on the system kamar filling station, kamar driving, kamar 24 hour economy ga da kake batun, in dai batun filling station da kai mala till midnight.
That's just an example, one example.
In dai za ka doki ma batun drivers, wani time ne baka ka request for a driver to come to your house? Tell me, what time can't you request? Any time on any day you can request for a driver to come in front of your house without even taking risk, walking like 1 meter from your house.
That's digitalization.
Sai sa nake gwada maka kamar dama da 24 hour economy is far advanced in digitalization. Ba physical strength ba, because how many people Ana batun 24 hour economy. So NDC sometimes they talk and shake abin ya baka where they are talking about waakye sellers. What, how like intellectual MPs of NDC sitting down on TV and radio station and talking about waakye sellers.
Ba Akwai masu cin wake da daddare.
For God's sake. For God's sake.
Kaje Osu night market, ana akwai wake da daddare ana ci.
Malam Fari.
Nan ya samu irin night market singa. It is possible there because wurin nan ana aiki har gari ya waye.
Malam Fari, in ka duba the advantage in ka duba
Kaje circle, akwai wake da daddare domin wurin ba kwana har gari ya waye.
To Malam Fari, in dai kana cewa akwai abubuwan gawar haka yanzu, to what do you need them for? Well, like already it's in existence. In ka je Osu yau ana koma, in ka je airport ana in ka je Ah, to already ba yanzu in Mahama ya zo, zai zo yi mandatory ne ya ce mai wake ke dole ne ki sayar da wake.
Ana so a bunkasa shi ya so ko ina Ghana, ko ina They create enabling environment.
No. Enabling environment in which way? Security ba
In the way the government, the NPP government created the enabling environment to make one district, one factory possible.
Eh, shi ne the same thing. Yau mu yau ga wanda suke Osu suke sayar da abu cikin dare, kaga wani na attacking su, ko ka taba ji an ji an rob wani wurin ko?
Akwai tsaro.
Akwai tsaro, already it's there. Wanga wurin kunga 10 muna nan 9 to 10 muna nan, mutane na kasuwanci, akwai tsaro. Haka da ka fita ka je wani wuri, akwai tsaro. Wherever you go, the tsaro na it's already there.
Where it is already there.
So what are you trying to tell me?
24 hour economy yana nan dama. Ba wani kirkirowan ku bane.
I was expecting kaman ya faɗi wani abu daban from abin da na faɗi. Kagan abin da na faɗi, that's abin the same thing ya faɗi.
Ah, ni ba faɗi the same thing ba.
Amma abu guda ko biyu ko uku dan dispute kai.
Na'am.
Haba, let us be a little bit, excuse my language, a little bit wayewa kadan. Wani MP ko wani minister Daga na ya faɗi.
Oh, Felix Kwakye ba ka gan shi ba. Oh, buɗe ma Oh, ba Ba fake ba.
It is fake. Abin da fake ne, gashi nan.
Oh, ba fake ne. Ya faɗi.
Aikin su ne mun sani.
Ya faɗi yana batun wake.
Ka understand? Aikin su ne mun sani.
Samun ba sai duke ba abin da ya faɗi ko.
Ka gani, sun yi the likes, ba wanga kawai ba, sun yi da yawa. Saboda sun gan 24 hour economy ne game changer ne.
Ni na so convince me.
Shi yasa ya kamata a yi abin da you will not be convinced no matter what. Wani kaman kai haka ba yin da za ka yi ka convinced.
So na Asiedu Nketia na ma fake ne.
Duka an yi ne. Kuma yau wanda suka yi abin mun san su ne.
Give evidence.
Ah, inda yau inda Asiedu Nketia ya faɗi, ana yanzu nan gance Asiedu Nketia ya faɗi. Inda Felix Ofosu Kwakye ya faɗi, ana faɗi, na zo nan ce Felix ya faɗi. Kuma Felix ya come out boldly ya explain. And I am telling you kaman ba haka bane. Ka understand? Ya yi magana wai average Ghanaians da ke aiki already akwai aiki, yasa ba samun mutane. Yau unemployment rate ina high. Unemployment rate yau ina high. Shi yasa ne wani lokaci an samu wasu ƙungiya wai youth
Youth
unemployment graduates youth Da aka ba patrons na
Graduate Association. Lokacin John Mahama kenan.
Lokacin John da aka ba leaders nan appointment ko abin aka ba shi MD ne ko wani abu hakan ga yanzu ka ji su.
Kana son ka gaya kamar creation NPP suka kirkiro wannan.
It was It was, mun sani.
Don su fitini Mahama.
Mun it was, ka understand? Kuma yawancin su na aka suka yi wayannan nan leadership nan sun yi wayannan sun an ba su appointment kuma sun zo mun gani wasu.
Ba faɗi ba, ka put fact and let's understand.
Lokacin kwa sha akwai unemployment rate was very high.
Yanzu aka ga yana high yafi. She yau kana wai akwai youth da ke nan wayan da ke ina zo nan gani ni ake kai da nake.
Okay, Masu kallo sun turo mana wasu messages. Go ahead. Where the only thing Mahama has over Bawumia is corruption. Aside that, you can't compare the two. Bawumia, the digital man, the man Taliban Odududu.
Ah, Taliban.
As a vice president, Bawumia can be attributed to digitalization, drones,
That was initiated by Mahama.
for transfers of bloods, Ghana card, drones now.
No. Digitalization. It was initiated by Mahama.
Oh, who initiated
Ghana card initiated by Mahama.
Including the drones.
Drone wannan ban magana wannan.
Alright.
Ghana card.
Ah, ya baka magana wannan.
Ghana card was initiated by Mahama.
No, ya fi kai magana wannan.
Digitalization, digital center was built by Mahama.
How was the Ghana card?
Yau wani shekara NDC rather.
Ghana card was Ghana card and starting shi lokacin Kufuor.
No.
That is a fact we all know.
That was That was 2009.
Aka start Ghana card lokacin na zuwa na zuwa.
Yes, 2009.
Lokacin Kufuor aka fara Ghana card.
Google and check. Okay, First time, okay.
Ni na register, Na yi Ghana Card under Kufuor.
Farko kenan. Sure, that was the first one.
Card na bai fito ba ne, amma har wayo takardan da ake baka, Slip da ake baka yana na yana ji.
Slip down. Yana nan.
That was the only time da muka ga Ghana Card Ghana cikin tarihin kasan nan.
That was the first time.
After da Kufuor ya bar shi ya ajiye, ba mu ga anything significant when it comes to Ghana Card ba. The next wangan da muka gani about Ghana Card shine lokacin da na, let's give credit where credit is due. Ghana Card mun gane shi lokaci biyu ne: lokacin Kufuor, lokacin sauran kaɗan ya bar mulki.
That was 2008.
I think 2008, 2007, 2008 ya bar mulki, da lokacin da Akufo-Addo ya zo muka gan Ghana Card. So I don't, I don't know where this is coming from.
An yi Ghana card an yi Ghana card 2010, lokacin da ni na kwana wa kenan. First one.
Isa Ghana, kana da Ghana Card 2010 yana aiki?
Ina da Ina, no, wannan bai aiki. Wannan bai aiki. Second one da aka zo aka yi, wanda second one da ni na samu shi na yanzu. Ka understand? Amma abin da muke faɗuwa shine
Ka zo kan abin da kake faɗi, bani read messages.
No. Alright.
Wai digital address, interoperability, wannan kuma kuka fara interoperability, etc. Can you mention one achievement of Mahama as vice, the only vice president that was investigated? Wannan kuma wurin Taliban ya fito. Wait, tell my brother Bala my regards to him, watching him live from Ashama. Mutane Ashama, mun gode.
Thank you.
Ismi Abbas, wai sunan shi Abbas.
Oh,
Wai Malam Fari, indeed, Kyei Mensah or no Kyei Mensah, Ghanaians are already suffering. So lies, so Malam Fari, there is nothing new again. NPP always defending lies because lies become a social intervention for NPP. Even they cannot fix common traffic lights, Malam, traffic lights, they go on government haka ne.
Amma this time ga yayi worse.
Ask NPP panel, where are the 16 model senior high schools which he promised with the Zongos?
I'll give you right now. I'll give you, I'll give you, I'll give you.
Zero. Inshallah, Mahama 24 hours economy is the game changer. Aziz Hama, take up from Nima. Aziz, mun gode. Correct. Well, good evening to Alhaji Abdul Manaf Soa, the incoming member of parliament for Odododiodio, Taliban kenan. Hey, Taliban, kaka shimu. Government released 14 million euros to complete the mother and baby unit at KATH. I think story da ya zo ne a cikin wannan mako. Where Mahama promised us one-time premium and did not see anything. Yeah, that I remember in the 20 to 2008 elections campaign. It was part of the promises that were Yeah, 2008.
2008.
Ahead of 2008 election.
Mahama promised or the NDC government promised.
One term. That's why I'm saying it was part of the campaign promises at that time.
Right.
In ya ce Mahama, he's saying Mahama because promising NDC ne. Yeah. Just as now, go and promising NPP sha ce Bawumia.
Wannan gaskiya ne, Bawumia ne. That's true.
So that's it. I will not read this, please. I mean, yeah, kuban mu ma mu messages no hun take a crap. We nice program, Baina, but tell the NDC guy he's struggling to explain 24-hour economy, just like Mahama. It is dead. You can see the name, please. When you send the messages, add your name. This message in particular, ba sunan wanda ya send message. When you see Accra Newtown, please sell at night because there are lots of people. Go to Trasacco at night and see. You can't sell there because there is no demand. So the person is trying to explain the point he was making earlier.
Maganan da nake maka note. Ka gani?
Wai Salam Malam Fari, NPP can kill themselves about the changing of the majority leaders. We don't care. Inshallah, JM 24 hour is a game changer. We have a lot of companies that are not working at night. With 24 hours, it will reduce unemployment in Ghana. My greetings to Honorable Chairman of Madina NDC, Alhaji Faila Ibrahim from Baba Arado, Madina. We hospital is an essential service, so they can work 24 hours. One day after in Taliban. Malam Fari, I don't think Dr. Bawumia campaign can bring anything new. Yes, indeed. If they have, they should fix the economy and stop the noise. My regards to lawyer Baba Jamal Eskaya and the entire NDC leadership. One day after Aziz Daga Nima. Wai 24-hour economy is like putting a bus to Kumasi, at least Legon at night. I don't understand your message. We support Dr. Amin Adam to succeed Ofori-Atta to staff of the Finance Ministry. I don't know what this message means here. But then, wai 24-hour economy is a tried and tested policy elsewhere with less population. Ina sama mai shi na batun issue da kai about population nan. Wai it will create unemployment. I am for it, and so should all well-meaning Ghanaians. Please, when you send the messages, add your names and where you are sending them from. It's very difficult reading your messages and not knowing who it is sending the message. With digitalization over 24-hour economy, imagine you allowing over 17 million having Ghana card and link it to support to passport. You have already taken their biometrics and pictures. Digitalization over 24-hour economy. Wai the NPP man should tell the truth to save our country, Ghana. My greetings to Assemblyman of Anyaa Sowutuom. The NPP man should tell the truth to save our country, Ghana. I think enough of the messages. But we'll move on to our next topic, where Nana Akomea ke compare John Mahama, Bawumia. Yana nuna cewa kamar mun ga John Mahama. John Mahama ya zo as president bayan mutuwan former President Mills. Mutanen Ghana suka gefa mai kuri'a 2012. He even raised doubts over the credibility of the elections in 2020, 2012. He went on and said in 2016 mutanen Ghana sun reject Mahama massively, massive rejection, almost a million votes between him and Akufo-Addo. Then in 2020 suka kuma rejected shi again, now with over 500,000 votes. Shi sa Mahama ba wani sabon mutum bane da aka san shi, kuma Mahama bai firgitar da NPP, kuma NPP ba su tsoron shi. Me ya bar Nana Akomea kan me Nana Akomea dai sai ya yi wanga magana? Ba ku tsoron John Mahama?
Malam Fari.
Ba ku tsoron John Mahama?
Malam Fari, mutum da ka san shi da rana, to da daddare wani fargaban shi da kai? Ba wani fargaban. Na san ka da rana na ganka kai ne, da daddare na ganka ma kai ne. Ba wani fargaba. Kaga ba, Mahama is not a new person to Ghanaians. Wallahi, in dai in ba don dai mantuwa da Allah ya mutum kamar muna mantuwa kadan ba, da Mahama shouldn't be a type of candidate in that to present him even in a constituency, to lead a constituency, not to talk about leading a country.
Kana batun wanda ya taba mulkin kasar Ghana, over 32 million population.
Ina gaya maka haka ne.
Ya yi Mulki kan Wanda ya build Accra Regional Hospital, ya build Circle Interchange, ya build Dodowa Hospital.
Yes.
In fact, John Mahama, the infrastructure king. Eh? Infrastructure, you are talking about John Mahama.
Malam Fari, ka kare.
Eh.
Na ce ba in ba don Allah ya yi mutum muna da mantuwa ba.
Green Book ke.
Eh?
Sure.
Eh?
Green Alright.
In ba don Allah ya yi mutum da mantuwa ba, da John Mahama shouldn't even lead a constituency, not to talk about coming back to lead a country.
Why?
Dan baka ai. John Mahama, try and test it. Mu try shi mu gani, mun try ka, mun testing ka, capacity ka duka mun gani. Under John Mahama mun fail. Under John Mahama mun fail. An win John Mahama da voting da in Africa ba samu mutumin da mutane suka vote against shi, showing you how you vote. Saboda kan da suka ya fail nan ya bar aka vote massively against shi. Part of his failure. Baka taba jin inda aka ce sitting president an vote shi against with that margin of vote ba. It's impossible elsewhere. So Mahama, abin ga da kake fadiwa, ko yau ne aka sa ni gaba a shugaban kasan garin ga, na yayi mana normal thing ne kai hospital Eh, oh yeah, normal thing ne.
Ka gina Ka gina kasuwa interchange.
Oh, duka normal thing ne, duka normal thing ne, but abin da bai yi normal ba ne, wani fasaha da aka kawo wanda zai sake rayuwan gari gaba ɗaya. Shi wani normal thing ne. Gwada min president da ya zo tun lokacin Nkrumah.
Gina Hospital normal ne. Na hospital da NPP kuka gina yayi kama da Ya sunan shi, Legon Hospital da John Mahama ya gina, ko Ridge Hospital da John Mahama ya gina?
Bank of Ghana.
Wani hospital tun da NPP suka zo power, wani hospital ko gina da ku alakanta shi da wannan hospital?
Ina baka kaga capacity in Legon Hospital, kagan kan da yake ko kaga na Ridge ko NPP ya baka 111 hospitals to be built.
Na suke?
Oh, Malam Fari.
Where to be built?
Oh, No.
Where to be built?
In a gaya maka which 50 is completed and to be commissioned this year.
It's not true.
Oh, Malam Fari, sai ka buɗe, sai ka gwada ma viewers su gani. Sai san kaman ba fira nike mai ba, I'm putting facts on ground. When I say something and yake so ya ga dama, I will let you have all the internet, open it and show it to your viewers. Su ga abin da nike fadiwa. Ka understand? Ready to be commissioned.
Ina suke?
Kuma na yan gwada maka.
Ina suke?
Na yan gwada maka.
Ina suke?
Malam Fari, I'm giving you No.
Apart from na constituency ka, ina suke?
Adenta akwai wani.
That one side.
Adenta akwai wani. Agenda 111 is all over. Ina baka benefit of doubt ne ka buɗe Saboda in ni dan buɗe ina fadiwa, mai yiwa mai sauraro mu ko mai kallo mu ya yi tunanin cewa ina aje mai wani abu, amma kai, you are a neutral person here.
You can mention names.
I want you to open and give it to your producer for him to show it to the viewers, su duba abin da nake faɗi wannan in story nake frame musu ko abin haka yake. I want you to open and show it to your viewers.
Ina yake? Gwada min me.
Na ce maka 50 Agenda 11 hospitals to be commissioned. It will come all over. Ya baka each district da yake da shi ready for commission. Ka gani, kuma ina son ka ba viewers ka su duba for them to understand. Ka understand? Man, for there are so many infrastructure things in the NPP ya yau. Da ba infrastructure ba shine building kawai ba, roads are part of infrastructure. Ka understand? Irin roads da muka yi da interchanges da muka yi garin ga is enough for Ghanaians. Kowa aka samu ba ka zo ka yi interchange, gwada min tun lokacin Nkrumah har Nana Addo wanda ya zo bai yi wani infrastructure ba. Kowa ya zo ya aza cement da block, kowa ya zo ya aza. But then is that the fact? Is that the solution to the country? That's not the solution.
It's part of it.
It's part of the solution, but that's not the solution. Muka yi sha zo a saya wani wuri, muka yi sha zo a saya wani wuri, amma da Allah ya sa za mu so mu samu shugaban kasan da revenue mu zai zo ya stabilize wuri guda. Malam Fari, infrastructure, what is infrastructure? Within a clip of an eye an yi an kare, because revenue shine infrastructure. Ina gwada maka, we have to think of how to generate revenue for our country. It's very, very important. Garukan da kaga sun ci gaba duka yau, kana ganin ka je wani gari, ka je ka iske wani babban building ko wani babban infrastructure, it's because they were able to generate revenue. So Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia is bringing the revenue to a stabilized place, wuri guda. An muka samu wannan abubuwan nan, Malam Fari, all these things are possible. All these things are possible. All this na so ka gwada wa mutane su gani, viewers ka su duba, su duba, viewers su duba su ga kama abin da ake fadiwa ba sama. Duba ban Allah, ka duba, there are so many things to show to them. Viewers, ku duba ku gani, ba fira ke ana put muku facts ne da ba shuru shurun da NPP ya yi, wasu communicators mu suka yi
One artistic impression. One ba end product ba. Muna so mu gan end product.
Malam Fari is behind.
Kaman end product, Ridge Hospital kaje yanzu haka yana yana hushi.
Malam Fari, Ridge Hospital.
Ana gani, Kaje na Dodowa.
Malam Fari, mun kare time mu ne.
yana aje ana hushi, ana gani.
Mun kare time mu ne, ba mu kare time mu ba.
Shi yasa, but I don't want to see this one. I want to see finished
Malam Fari, Malam Fari, ba mu kare time mu ba, muna cikin time mu, and a lot of things are going on. A lot of things are going on. So me da ka faɗi min da ka ce min NDC ya zo ya yi in terms of infrastructure wanda ba mu yi ba? Ya yi batun school ba.
Wai Kumasi Airport nan ba project ku bane, su suka kawo.
Ah, kaga ba, sometimes I like it. Kaga Malam Fari, we are young boys. Sometimes we have to think governance and politics. We shouldn't mix it. Kaga naga kamar a young boy like me talking about this government ya zo ya bari wani ya na ganin kamar, ah, we have to learn. Malam, I'm saying this because you know governance is a continuous thing. Kai da ka kare, the credit goes to you. Tun Nkrumah, ana yin wani abu inda ka fita kana handing over ka ba wani. Then there will be some amendment. In ga A B C bai mean ba, sai ka amend one up, changes into that, whatever may be, whether it's a contract or policy or whatever may be, kai ka sake. Sai sa Kumasi Airport a ce muna by initiative in NPP, but who is taking the project now? Who has taken more than 70% of the project to complete now?
Who has taken it? Tamale Airport, who has taken it? Tell me the NDCs that are paying for, that are financing for that project now.
Shi ya nemi kudin aji. Ko ba
No, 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 no.
Ba su suka nemi kudin suka aji.
No, mutane da suka bar mu da GDP a da 3.1.
Pokuase interchange su suka nemi kudin suka aji.
3.1. Oh, malam, it doesn't add up. Kaga ba
Abinda kuka yi Pokuase interchange ne kawai kun redesign shi ne to
Malam Fari, barin ka.
John Mahama ya nemi kudin ya ajiye 3 tier interchange da yi aka zo aka redesign shi to 4 tier.
Because he is not a visionary leader. If he was a visionary leader, he will know that three tier interchange will not be enough for Ghanaians. Ya fi a restructure mai. But he is not a visionary leader. If he was No.
At least ka ba shi credit.
Malam Fari.
For getting the cash.
Malam Fari, ba wai ya nemo kudi ya aje. It's all lies. There has been amendment. An sake, there has been amendment. In dai da mu ta aiki da magana.
Yayi kuna batun Eurojet project. Shi ku ce Kufuor ya je ya yi financial engineer da komai, aka samu kudi aka ajiye. John Atta Mills ya zo ya fara, John Mahama ya zo ya continue. Shi yasa ya kamace a crediting ku. Don me yasa da aka ce min kan credit John Mahama, shi lokacin shi aka samu kudi Tema interchange, Pokuase interchange, ka crediting shi?
No, Malam Fari.
Ko da yake ba lokacin shi aka yi gine-gine ba, amma
Malam Fari, na son gwada maka wanga interchanges sun ga duka. Initial plan da Mahama ya bari office ba shi aka yaki ba. There has been changes. There has been changes. So why will it be credited to something that has been amendment?
For the money.
Eh?
For the money.
No, but finances shi nawa ya bari cikin coffers for that project? How much and how much was spent? Even da mu duba ba kudin da Mahama ya put for that project is more than the amount of all the four interchanges in the muka yin ga for just one interchange. It's more than all the four interchanges. Mun use kudin da Mahama dey use for one interchange. Mun use mun yi four interchanges.
Nana Akomea, wai wanda suke compare John Mahama da Bawumia, ku bari, wai ku bari magana.
Nana Akomea, ban magana shi da yawa saboda ko STC da aka sanu shi bai ya manage ba, ba shi bar STC.
STC.
STC ba shi bar aka yi. Ya bara ba shi yanzu aka STC tambaye shi Hamza abin ga sunan shi private entity ke manage STC. Ah, yasa Nana Akomea dai zo ya magana.
Laifi ne private entity su manage.
Nana Akomea, Nana Akomea, yes, an sa hannunka.
Is STC not better now compared to how it was before?
An sa God, shi yasa aka sa hannunka. Shi yasa aka sa hannunka ka manage. Inda governance ko kuwa inda management banza ne, da STC ma kaya ka manage. STC o, aikin trotro da kaya ka manage.
Ba arrangement shi ban yanzu.
Arrangement shi da wa?
Domin baka ka
Shi yasa na ce ma wai kamar ne saboda bai yi ya yayi ko bai yi ya manage wurin ba.
Da yanzu an cire shi ai.
Oh.
Inda bai ya manage ba.
About the successes in
Oh.
Inda da yanzu ya fita wuri.
Ka ce Nana Akomea bai komi ba.
Komi ba. Da yanzu an cire shi wurin nan.
Kake magana bai magana ba.
Oh, ban magana, ina je
Nace-
I'm the only person allowed to.
draw attention.
Nace nace STC.
No, ina ji hankali shi kan wani abu.
Don Allah bari.
Nana Akomea kasan.
STC. Nana Akomea STC bai ya manage STC ba, yanzu aka abin ga private entity ke manage STC. Bashin da aka yi 20 last year, Yana wurin har gobe sau yana karban pay, amma me yake yi?
Ba yana wurin still. Ya ba wani yayi.
Ya ba wani yayi. Shi yana karban pay.
Ya doki wani Ai abu ɗaya da ke gwada kaman kai good manager ne, ka iya ka gano wanda dai yayi aiki ka bashi.
Shi yasa ne aka sa hannunka aka ce kai ka manage. Da aka sa aka ce kai ka manage, da ka san ba kai ka manage, sai ka ce ban yawa.
Ah, but he's still there.
A yanzu ina zuwa, Nana Akomea dai compare Mahama da Bawumia. Ni bai kamata ma na ana compare Mahama da Bawumia ba.
Saboda?
Saboda Bawumia is a vice president, Mahama as vice president.
Shi ne yake comparison nan kenan.
Mahama as vice president.
Ai, ne kai wannan ma ka fail.
Yasa Mahama as vice president. Eh, da Mahama yake vice president, lokacin da Mahama yake vice president, inflation muna 8.6%. Yau nawa inflation yake?
Lokacin akwai COVID.
Lokacin ba COVID, amma me COVID yayi?
Hi.
Me COVID yayi? COVID ma abin ga riba aka yi cikin COVID. Ka gane? Riba aka yi cikin COVID.
Amma ka san Mahama ya admit kaman COVID-19 ya kawo matsala, ya tattalin
Ya kawo masa COVID-19 ya kawo mana matsala. Shi yasa ne abin ga World Bank da IMF aka taimaki Ghana da kudi. Ai ba Ghana kawai COVID ya buga ba.
An taimaki kowa.
Yes, shi yasa me yasa muka me yasa Kasashen da ke bayan su ba su cewa kamar dai garin su COVID ya affect shi mu kawai.
kasa da ke duniya. Nigeria is struggling now.
Nigeria is struggling.
Their currency is falling.
Nigeria is struggling. Duba population Nigeria kamar yadda ya compare da su.
Ka duba population mu Ghana. Lagos kawai, an doki Ghana a sa Lagos, Ghana ya sink, ya yi yoyo. Shi yasa bai kamata ana compare. Ah, yau ina batun hospitals. Oh, Agenda 111 kace 2020 aka promise mu, His Excellency cikin fellow Ghanaians, aka ce da gina Agenda 111, ya kamata by 2021 2022 an kare. Muna 2024, na ko guda. Mahama 4 years shi fa, ko mu ce da 4 years Mahama da 8 years ya sunan shi NDC duka, mun yi mun bada teaching hospital, 617 bed University of Ghana Hospital, which wanda ka faɗi ultra modern. Bayan wannan mun bada regional hospital, 420 beds daga Ridge. Bayan wannan district hospitals, seven district hospitals here hospitals. Bayan wannan akwai district, ya sunan shi, akwai kawo sunanka, institutional hospitals. A je wannan gefe, polyclinics wannan dai da yawa.
Institutional hospital wancan ke?
Institutional hospital, muna da 500 bed military hospitals daga Kumasi, ka understand?
Yana
Wannan Afari.
Yana cikin Eurojet.
Shi ne.
Eurojet project.
Ba kare ba.
Har yanzu ana ciki.
Shi ne ke an kare.
Ba kare ba.
Good, ba shi ne.
I think 97% complete.
Good. Sannan akwai 10 bed, 104 bed hospital expansion in Accra wanda muka sani. Sannan 130 bed maritime hospital, wannan institutional hospitals nan kenan. Yasa wannan ma ba abin gan shi da yawa. CHPS compounds, bari skip ma CHPS compounds, mun yi mun build 200 2946 CHPS compounds. Nawa kuka gina? Hospitals kenan. Schools, Mahama ya promise ya ce kamar da mun gina, ya sunan shi, 200 senior high schools. Baya an gina 200 ba.
Seven district hospitals kuna nasu 88 na bai rufe shi ba.
Nasuwa?
Na NPP.
Na yake a list muna.
Oh,
Gashi na list mai with evidence, a list muna.
Wan green book ne.
Shi nike gwada ma green book na evidence ke cikin ayi.
Evidence, evidence NDC.
Evidence in the Ghanaians aka yarda kamar yana ana zuwa, ina zuwa Legon Hospital, ka gani ko ba ka gani ba?
Na gani ƙwarai.
Ba shi cikin green book?
Yana ciki.
That region hospital ba ina nan ko ba shi nan?
Yana nan.
Yana cikin green book ko ba shi nan? Circle Interchange yana nan ko ba shi nan?
Yana nan.
Yana cikin green book ko ba shi nan? Adenta Frafraha E block yana nan ko ba shi nan? Ba shi cikin green book?
Yana nan.
Inda ka from Atomic Junction nan ga da ka roundabout, Atomic roundabout kenan ko school da ke nan ga E blocks nan, ina E block yana wurin ko ba shi nan?
Shi nawa kuka gina?
Ina zuwa, ina cikin book ko ba shi nan?
Shi nawa kuka gina?
Mun yi mun complete 54.
Is that the record?
Record mun ce da mu gina 200 shi muka gina.
No, is that the records? I mean,
Yes, that's it. Kai ka Google ka gani.
Because lokacin da kuka, according to wanga parliamentary Hansard, bai nuna kamar wanda kuka kare ya kai 50 nawa, 50 nawa kace?
54. Mun gina Mun gina 124.
Bai ce ya kai.
Completed in da ya fara aiki 50, astagfirullah, 48. Completed in da ya fara aiki 48. Ya dispute to that. So in terms of education kenan, an kama health, an kama abinga, an kama water.
Don duka Ba Mahama ya yi shi as vice president.
Yau. As vice president and then president. Ka gane masalan, as vice president and then president. Shi yasa bai kamata nana wani a ba nana komiya ne ana ta aka ce da yi batun, ya sunan shi, batun, what's the name, batun governance, bai kamata shi ya maso kusa ba. Ka gane? First in history, ba taba samun van da dai baka da lafiya ka call ka ce ban da lafiya, zo gida zai duba ka ba. Shi an da Mahama aka launch Onuado.
Akwai ambulance ai.
Ambulance, ambulance, ambulance.
300 and some nawa, 300 And nawa?
Ambulance. Ambulance.
300 and nawa?
Ambulance, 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 ambulance bai duban ka.
321. Yana baka first aid.
Ambulance yana dokan ka ne first aid ya kai ka hospital. Onuado na zuwa gida ya treating ka gida, ka samu lafiya daga gida.
Muka gani kasan ga.
Oh, Onuado, gashi, you can go through it. Onuado, you and I know gashi nan wani abin ga gashi nan ka gani.
Sun je sun draft.
Nawa aka kawo?
Onuado, it was, let me bari duba.
Nawa? Don mu ba mu, ni ban taba ganin wani ba.
Oh, ya binga communities mu duka ya yawo. Haba, ya yawo cikin communities mu duka.
Politicians.
Ka gani, shi yasa ide.
Ah, Onuado ambulance, ka taba gani wani?
Ban taɓa gani ba.
Baka taba gani ba.
Tsakaninka da Allah.
Ni ban taba, ah.
Tsakanin
Ba, one thing, no, one thing.
Don ni Ambulance na san an kawo shi yanzu, minority leader ke kotu kai.
Eh, yau cikin ya sunan shi
Aka ce konko ne ba komi ciki.
Yau A gwada muna tertiary, ya sunan shi, tertiary university guda da NPP government, NPP nan duka o. NPP Kufuor, NPP Nana Addo, NPP Bawumia, NPP Aliu Mahama, a gwada muna university gudan da suka yi suka gina. None.
Local government university a kuma dai.
Yaushe aka fara?
Ka tambaye ni, a baka.
Suka gina.
Suka gina aka yake Akwai wani.
Suka gina aka kare, yana aiki. Yaushe suka fara?
Malam Fari.
Akwai wani. I want to speak Bai kare ba, ina son ansa wurin ka ne.
Sports stadium.
Malam Fari.
Akwai wani haka?
Projects da ke go on for education sectors. Malam Fari, I can't banyan na neman ruwa in sha ka kawo min abinci. We have universities in Ghana. Started built from tun lokacin Nkrumah. All the presidents in da suka zo and built. So the demand of the universities to be built in Ghana be choked to the extent that we have to make all our focuses go there ba. Ka understand? Unlike secondary schools, unlike primary schools, JHS, the sauransu, unlike giving people education. Sai sa it's not about the building, kamar an yi building kun no. Ba shine demand ba. The demand is what we are talking about. Now, as we stand, Ghanaians are demanding for more free senior high schools, and we are building it.
How many?
Oh, Malam Fari, na baka yanzu na ka gani.
How many?
And we are building it.
We know, we know.
Wani ciki aka fara, wani ciki ke aiki?
Na baka
A bar mu sani.
Ka gani, there are so many.
In terms of infrastructure, na baka sector by sector abin da muka yi cikin sectors duka. In terms of infrastructure, transport, mun yi wani.
Malam Fari, Ba dan baka senior high schools in that which are already built, because the demand now is more focused over there. Muna da Larabanga Islamic Senior High. In na buga ma, Malam Fari, gwada ma viewers ka for them to see. I want them to see where Abomsum STEM Senior
Next time da ka zo ka kawo link na ni da kai nan yan buɗe na.
Na buɗe maka. Muna da Bosomtwe Girls, muna da Dabasi SHS, muna da wasu Sababbin schools da and Nana Addo Dankwa Akufo Aka gina, which is there.
These are waɗanda sababbin schools. Aka gina.
Sai ka buɗe ma viewers ka su gani saboda su iya su san abin da ake faɗi musu.
Malam Fari, Most of the schools Most of the schools yana nan an abin ga an gyara ne.
Ka gane? A
Ai gara ma da kyau ko bai da
Shi nake gwada ma kaman kun ce wai kaman dai infrastructure ba shi infrastructure.
Malam Fari.
Abin da suka faɗi Ce yau, mu mu muka yi muka prove kuma ba
Wannan ina zuwa. na zo, na zo na Wannan fira kaman ba cin infrastructure ne, ku duka kuna yi.
Su suke yi wannan, su suka
In baka tarihi na nuna mata.
Su suka kawo wannan
Wannan fira ina zuwa, wannan fira kaman ba cin infrastructure actually started lokacin Kufuor. Lokacin Kufuor, lokacin da NDC kuke opposition. In Kufuor ya ce ya yi kaza, shi ku ce ba ci don bai sa kuɗi algifin mutane.
Sosai, lokaci ana jin yunwa.
So Ban ce kaman ku kawai, ku duka, ku duka kun yi.
Lokaci
So wannan ba magana bane. Mun yi maganan ka.
Kaga ina maka fira.
Na.
Malam Fari, in ka duba Gbawin gano, in ka je akwai senior high school, a wasu senior high school ga sunan, akwai sunan in numbers. Ba zuwa a doko maka book a je design wani abun kawo maka. Ina so ka use hikima ka buɗe kan net ka duba what is going on. Kuma in ka tashi ma, in ka tashi zuwa nema, ka kira ni ma, maybe na bar lori ya zo ya doki ka je kai ka to all those places.
Ni ko?
Kai ko shi duka, na bar lori ya kai ku duka, je ku je and view with your own eyes. Ka understand I? Infrastructure yana da nashi. Free SHS sun ga da kake batu, senior high school sun ga mun yi da yawa. Ka gani, public universities mun yi guda guda wurin takwas.
It's not true.
Na da na kenan.
Public universities.
Malam Fari, sama Oh, Malam Fari, ai
Wanne da wanne da wanne Kun sa musu suna ko kun gina?
Malam Fari, ba mu kare governance mu ba.
Oh, sauran 8 months.
No, na tambaya.
Whatever.
We are picking them one after the na zuwa. Kace kun yi public universities 8. Are you sure about that? Kun gina from scratch public universities?
Na zuwa. Malam Fari, kaga ba, I tell you, governance is a continuous thing. Sai sa an ka ce min wani ya start
Ko dai kun change sunan public, ko dai kun ɗaukaka Wasu sukurai da aka sani da ba university, ka ba su university status, ko dai ku ka kanku gina from the scratch?
Malam Fari.
Because na san kun change sunan GIJ da wani another school ka gama akwai Unimac. Wannan bai nuna cewa kaman ku ka yi.
Malam Fari, is it block ne kake so ka gani an gina shi ne an
To ka ce ka gina school dai, ka fara from scratch.
Malam, building schools, ka ba school infrastructure, ka iya ka put more equipment da dai ma tanyan su wurin koya abu, ka strategize abubuwan su wurin koya abu is more important.
Ba ka build.
Look, look.
In ba build
Malam Fari, Malam Fari, aifuwa shine girma. Ya fi ka feed mai shi mana. Ya fi ka feed mai shi.
Ba ka haifu ba, ya fi ka feed.
Ka gane? Ya fi ka feed mai shi. Don in ka haifi mai shi, in dai baka feed shi ba, ya dai ya girma. All these universities ga da kake ganin ga da kake kikirawa, mun put more equipment which gives the modern way of learning.
No, wai kace kun build 8.
Ka gani?
Ina so in san wannan 8 universities.
Zan bubbude maka su one by one ka gani. Ka ga kama ba muna maka zance ba ne, muna put maka fact on ground for you to see ne. Malam Fari, ba ni few minutes in buɗe mai ya gani.
Masu kallo, kuna kallo, dan Allah ku like, ku comment. I can see a lot of comments. Also like And share.
Ku share, a share kuma.
It is very important. Ku da kan kuna kallo, kun ga inda shirin yake. Jama'a da dama na son su ma su samu daman kallon irin shiri haka da muke yi shi cikin yaren Hausa.
Malam Fari, ina neman
Ina zuwa.
Abinda yana kan phone nan ne ni dan
Barin karanta wasu messages da na samu nan ganga. We University of Environment in Sunyani is an establishment of this NPP government.
Gashi nan na son ma bubuga maka gani.
Wannan university, John Mahama ya fara.
A Malam Fari, kaga ba John Mahama ya fara.
Yes,
If you say it's an establishment, kana son ka gwada min kaman ba NPP suka fara. Ba ni na san kaman lokacin John Mahama aka cut sod aka soma wannan university. Maybe ka zo ba kare ba ka kare. Kamin ka ce establish, I mean, na kai sai ka ba wanda kuma ya fara credit. Ni haka nake son firan yayi. Wai 24-hour economy goes with demand. If you produce 10,000 bags of pure water and the demand is 5,000, will you employ additional labor as businessman? Obviously, that is what we are talking about. I believe that it is driven by demand. Wannan ya fito wurin Jamal ne a Koforidua. Mutanen Koforidua, mun gode ƙwarai da kuka samu lokaci kuke kallon wannan shirinmu. Wai the NPP guy should stop what he's saying. He'll be happy if JM should be leading NPP today. He should stop the lies in the name of Allah today.
Zaman to lead.
Sunan shi, wai sunan shi Arado. Arado. Wai, good evening, Malam Fari, my son. Allah. Allah bless the good work you are doing. Malam Fari, please tell the NPP guy that I think the 24-hour economy is better than the Ghana card because someone scammed you and you can't even track the person or his Ghana card. So Malam Fari, where is the digitalization? Allah bless Ghana and Allah bless the NDC. Maimuna to Yusuf Ashali Kuche Imana, na gode. Correct. Wai salamu alaikum, Malam Fari. We please tell the NPP man that if we voted against Mahama and he come and you come and you are worse then yours, then we will sack you. Nothing you say will change the minds of Ghanaians. In fact, we wish it was Mahama till now because NPP has messed up the Ghanaian economy. We good evening, boss. I'm sending my greetings to Honorable Hamza, Assembly Man of Sowutuom. NDC have nothing to offer Ghanaians. Ask the NDC man to show me one important thing that the NDC has done to benefit Ghanaians. They don't have anything to show to Ghanaians. My name is Grace Ejewa Etuahene. I hope, Grace, you can speak or you are taking it from the small, small English that we are speaking. So thank you very much for making time to watch this program. Well, please, good evening. If Nana Addo could not arrest anybody in NPP for corruption, can Bawumia arrest someone in the NPP for corruption?
And Mama, committee was set up
They are only imposing Bawumia on us so that they can get chance to do what they want. This is Yahaya. Yahaya from where? Kindly add that. Well, good evening, Malam Fari. Tell the NPP guy that JM lost 2016 massively because they lied against him.
He said Legon Hospital was Photoshop, Terminal 3 was Photoshop, so they should stop their lies. Hassan Yahya, Fish Pond at La Paz. Malam Fari, you can clearly see how the NPP panel are struggling with their lies. Ask him where are the $1 million for each constituency. Ask him why the contractor of Circle to Akosombo, Abossey Okai has run away. Aziz Hammer taken from Nima. Has he run away?
Oh, Aziz.
We Amin Bawa from Medina. We kudos to the NDC man in your studio. You made the NPP man to go free with his comment. There is not a single university NPP government built from scratch.
I'm giving you like eight.
The lack of classrooms today made the so-called free SHS until today running green, yellow, brown, etc.
I'm giving like eight. It doesn't matter from scratch or from where. It's management of a country.
Please, good evening. If Nana Addo could not arrest anybody in NPP for corruption, I think I've read this message already, where there was no money spent on one time, this promise. So no, I don't understand your Umar Mutawakil, but understand message in Kanamba. In Kana, so but you also talked about the $2 million for Sky Train, the feasibility study, the amount of money that was spent for the feasibility study. I think I know about that. I feel very sorry for this NPP man because he cannot compare Mahama to Nana, because Nana is the only minister who walked out of parliament when JJ tried to give Muslims holiday. Is that true?
That's true.
This NPP man, is he a Muslim or not? Because he dot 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 too much.
No.
When Digital Bawumia is talking about who built the data center, this NPP man is dot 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 dot. I can't read that. Wait, Malam Fari, thank you for the work done. Please tell this NPP guy that he is, please, the words, words, check the words. And I will not read derogatory comments here. One night after Haruna Saliu Haruna, please, aka Rapid Photo Station, please, I beg you. Where Mr. NDC man, Mahama built only 46 E block projects instead of 200, please. We well done, Honorable Sumaila. Please tell the NPP man to stop dot, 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 if he is truly a Muslim. It's our from Ashaman. We assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I don't think a good Muslim will support Bawumia.
Malam Fari.
Those were your comments, your contributions. You can keep sending them on the number 02 055. Look, the number is on your screen, please. Finally, let me read this one. Wait, assalamu alaikum, Malam Fari. You see this NPP guy knows the truth. He is like a person who pretends to sleep. If he wakes up, he never wake. I don't understand this person. Well, but in Baku, just one minute. One one, because lokaci ya kai, ina so in buɗe phone lines kaɗan ya su masu kallon mu su shigo.
Amma after phone lines mun shigo ciki ai. Amma bari ya
Eh, na ba after phone lines kuna da another one minute.
Eight hospitals na bai ba mu ba.
Eh, ya ba mu, ya ba mu.
Ina so ya bayar also viewers.
Yes.
Eight universities.
Eight universities.
Eight universities,
Ina so because na ce mai government su ba su gina university ko guda ba.
Ah, ina zuwa.
Ya provide 18 shi dai bari ya bayar.
Ina zuwa.
He talks about needs.
Eh, Malam Fari, Malam Fari, needs ne ba room.
If a lokacin babu eh.
Yau cameras ga da ke
No, yana batu ba in a lokacin nan abinda muke buƙata ba shine gine-ginen universities ba. Bai kamata gwamnati ya sa kuɗi ciki.
Amma yanzu sun gina eight.
Ba dan wai sun gina eight.
Shi nake gwada maka 18 da nake gwada maka na Are already there.
18.
Wanda mu muka iske, amma with a poor condition da muka mai modernizing shi. Ka understand ai, Malam Fari? Na Na baka
Ina son ka bani eight.
Ya ba mu 18 wanda suka gina.
Sabon kuri.
Na maka Tarkwa School of Mines University, that's University of Mines, Ghana Maritime Academy, Maritime University kenan, Ghana Telecom Training School, now Telecom University, University of College of Education, Winneba, kana ji, at Mampong and Kumasi, now University of
Campuses, yeah.
Wannan campuses ne.
No, but
Okay.
What is campus?
Sorry.
Campus is not our house. It's a school we are talking about.
It's a University.
It's a university we are talking about here. Eh? Now, Institute of Journalism, GI, wannan ka ma batun shi ma, because he's a Ghanaian sitting down here, he doesn't even know how it has been modernized. Ka ma ba shi light of Institute of Professional Studies and National Film and Television Institute. Kaga ba one thing people don't understand.
NAFTI.
NAFTI. One thing people don't understand about universities, people think university should be where I'm going to learn political science, where I'm going to learn PR, where I'm going to learn How, no, we can have vocational universities.
Hausa. Hausa.
Ka gane, mun ya mu samu vocational me yake da suna universities. Ba lalle kaga universities wuri ne da environment ne na try a create ma mutane kan da za su san kan da ake tafiyar da lamarin rayuwa da abubuwa da ya fito Yeah, it's not necessary kamar Kwame Nkrumah, University of Ghana, Legon, where maybe vocational things doesn't go be go on wurin nan.
Don me shi ya samu wani sana'a. One minute kana ya kusa ya kai.
Oh, vocational things bai go on wurin nan, she mu focus kan wurin ya fi mu bubbude. Kuma na baka examples, irin vocational institute da muka bubbude da muka zo muka modernize shi da yau yake amfana. Lokacin nan all these things are under poor conditions, but under His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the incoming da kuma incoming president
One minute, ya wuce.
Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, and da sun ga waɗanga abubuwa duka sun samu a better way. Yanzu aka mutum ya kada SS ma, kaga suna rush, ina son je GIG, me ma tunani da ni University of Ghana ko da ni KNUST, ina son je GIG, ina son je Telecom, because An ɗaukaka su, an bar sun san su ma suna da value.
An ɗaukaka su. Now,
Mama was collapsing our education system in Ghana.
The NDC have nothing to offer Ghana. They just want to waste our time, but it will never happen, inshallah. When I have to in DMB 2024, the man with the vision. Sunanka kenan. All right. Dr. Bawumia is the future of Ghana. NPP built University of Mines at Tarkwa. Hi, please tell the NDC man that they don't like to say the truth. They are all liars.
They are good in propaganda. Very good.
Even the 24 hours economy, they don't know the meaning of that. One sunan shi Tamim Bawa Madina. Even the Bojo Bojo train, Nana Bawumia, 7 years now in power, have not been able to renovate, let alone talking about Sky Train. I don't know where that message is coming from. We assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We Muslims don't lie, but those who follow politics and Bawumia lie because of the money. But my message is, why do your station start showing movies, especially the Indian movies, then you pause it whilst it's not ending? I don't think it is nice. Else, don't show it, please. Thanks. This goes to Sami and Danny. They are telling you people that when you start showing the Indian movies, the movies don't end. Then you stop showing them. You are worrying them. So when you start showing, end. You get it? End them. All right, Shochi.
Malam Fari ya yi magana batun inda za ka je university, ya kamata ka fito university ka samu sana'a. Shi yasa Muhammad don ya zama visionary leader, shi da ya yi university sai ya ce no, ya kamata a samu sana'a, a samu aikin hannu. Shi mai da polytechnics mu duka technical universities. Accra Technical University ATU, under Mahama aka yi shi. Koforidua Technical University, under Mahama aka yi shi. Yana batun digital, digital. Yau data center, wani ya yi batun wannan data center, it was built by Mahama. Yau gashi nan, Telecom and Broadcasting Regulation Tower.
Ɗakin nan.
Ɗakin nan, yes, ya gina. Bayan wannan kuma
Da ya gina She wani amfani ya yi magari?
data center.
Like, I want to be specific.
Ina wannan data center ya ba shi da kun kira Dr. Bawumia da digital man. Kana batun a gina.
It's not about the building.
Universities da kake kira wanga duka, most of them were ya sunan shi, under Mahama aka fara. Kamar yadda ka refer shi, the University of Mines, under Mahama aka fara. Sannan yau wai in dai ginin ba shi nan.
University of Mines ya shi na nan.
Shi nake gwadawa.
Shi skuru ne.
Good.
Waɗanda suka zo suka upgrade shi into a university.
Shi
GIJ used to be there. Aka zo aka upgrade, aka ba shi da university status.
Aka upgrade shi. Shi sa
GIJ was Ghana Journalist Institute.
Institute.
UPS.
UPSA.
UPS was a guy, professional
University of Professional Studies.
Studies, yeah. Yeah, before it was, I think, an institute also.
Da UPSI.
Yeah.
UPSI. Shi ya kamar shi UPSA.
Yes.
Shi ne ke so ya understand kamar.
So the thing is, da shi ba su da that status. Su suka zo suka ɗaukaka su.
Yau UPSA. Duba yadda UPSA yake. Duka lokacin wa aka yi, aka bari ma ya zama yadda ya zama ga yau suke ce kamar sun mai da shi state university. Under Professor Alabi, lokacin da yake chancellor daga wurin.
Amma Ƙarƙashin Kufuor ko?
A ƙarƙashin Kufuor zuwa Mills.
No, ƙarƙashin Kufuor, yeah.
Zuwa Mills.
Ƙarƙashin Kufuor aka yi wannan, ƙarƙashin Kufuor aka yi wannan.
Zuwa Mills. Zuwa Mills aka abin aka ɗaga wurin. Shi yasa dai yau ina wai gini ya kamata a samu gini ko kuwa ya kamata a samu equipment. Kai ba yi gini a ajiye ba, an samu equipment. Transport, Mahama ya kawo Ayalolo buses, BRT buses wanda yau Dr. Bawumia ya ce tap and go shi ya kawo nan. It was abin ga it was lokacin Mahama aka kawo wannan tap and go.
Wannan for Ayalolo kawai.
For Ayalolo.
Wan kuma an yi shi ne for all other.
Shi yasa shi ka ba credit where due credit
Ba platform da Mahama ya create nan kai aka tsaya aka yi wannan.
Oh, Oh, wa ya fara wannan labari?
Wanga daban ne da wannan.
Wa ya yi? Vision wane ne? Kaga abu mai kyau ne, shi yasa ke maka kawo, yasa shi ka ce wani ya fara, wani ya yi.
Duka ba ɗaya, biyun ba ɗaya ba ne.
Shi ne ke ce wani ya yi.
Daban da wani.
Tap and go.
To you can talk up kai batun wanda Mahama ya yi, shi kuma yana batu na shi, ai bai ce first time da aka yi irin abu haka nan.
Shi yasa shi yasa kasu zo nan ga Infrastructure, road ba road ba interchanges da wayan su ce su yi interchange su fi mu. Yau Circle Dubai an samu, kasuwa Paris an samu.
All right.
Shi yasa kar
All right. Points well made. Well done, Honorable Sumaila from Weber. Is it Weber? I don't know.
Weja kome.
Weber. Today, traveling from Ghana to Bahamas in North America is visa free. NPP is building the nation regardless of the difficulties the country is challenged with. I don't know whether we have enough time to pick calls. Do we? Do we? I don't know whether we have enough time to pick calls, but then Kaya ka kira, you can call us 0553 683 010, 0553 683 010. Kamin dai mu fara dokan call, banin zo banin komo kanka. Ya yi maganganu da yawa, kana da wani rebuttal da za ka yi kan maganan ne?
Malam Farid, he was talking about Muhammad introducing the tap and go on Ayalolo. Mu tap and go munga bai sai akan Ayalolo ba. Tap and go nga bai sai akan Ayalolo ba. Yau in ka je Europe, ka je America, wherever in this world, everywhere, every transport sector na use wannan. Ba wai specific transport a ce STC na use, VIP bai use, ko yan trotron gaba su. In ka je every sector, tap and go na aiki. In ka je London, suna ce ma Oyster card yana nan. Everywhere you go, ka use shi, train station ka use shi, and you can see the kind of trains da ke shigowa cikin system to bunkasa mu bunkasa transport system. Kana gani, it's all over. You are seeing it coming and it's going to, kaga ba the only major problem da ba mu so mu understand kaman before this country will be where it wants to be, we have to have a stabilized system. Shi Alhaji Dr. Mahmud Bawumia ke so ya kawo mu nan, a stabilized system whereby not a single person will be left out without contributing to the nation building. Muka samu irin kind of system da ke kawo everyone on board to build the nation. Malam, we can build on our nation in the next 10 years from now.
So final words in kai su, final words in ka gaba ɗaya.
Final words na jama'a, zan refer da wani magana da Fifi Kwetey ya je yi daga Northern Region, inda ya nuna cewa Northerners shouldn't support His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Kaga Malam Fari, Abu Talib rafa ne annabi, kafuri ne o, Kafiri ne sosai, amma bai taɓa yadda Kurashawa suka yi ma Annabi walakanci ba. Me ke gwada haka? Naka naka ne, naka na. In ba don disrespect ba, how can Fiifi Kwetey za ka je gidan hostin mutum ka zo ka ce wai kasu ba shi support? Ina so mu 'yan Northern da 'yan Zongo mu waye cewa kama ko shi da ke zaune nan ga as matsayin shi da NDC, coming of Bawumia as flag, mu da muke zaune yau muke magana as communicators ga, our biggest ambition is to see us in the highest office of the land, either the president or the vice. Our biggest ambition. Ba wanda ke politics bai son ya kai highest office of the land, but zuwan Bawumia ga into the system ya ba ni da shi in a different political party advantage da yau in shi ya fito as matsayin shi na Musulmi dai saya takara, yan party shi will not look at the minority caucus in the country and go against him. They will rather look at his potentials. Duba, there are things, one thing that overcomes three things to be able to become a leader in this country. Na farko, wallan ba ka zama dan baiwa ba, destiny man ba. Kaga ethnic, religion da tribe yana count very important to who leads this country. To overcome this three thing, ya fi ka zama man of destiny. Ka understand ai? Bawumia ya zo ya ba mu hope cikin politics da muke yau Ghana, kama irrespective of whatever happens, if we have that potential to lead, our people will support us to lead. Sai sa ina ganin kamar it's time mu Musulmai zamu da 'yan zango mu da Northerners mu duka zamu waye mu bu ma zuwan shi ya taimaka ma Musulmai da dama. Mun ga irin taimakon da ya ma Muslim community da dama kuma yake yi. Yasa ina so mu duka mu zo mu mara mai baya, Allah ya taimake shi ya samu mulkin kasan ga. John Mahama bai da wani sabo abin da zai zo ja mu baya ne. 4 years Mahama, in ba coup d'etat zai zo yi garin gaba ya zo ya ce mana dai change constitution Ghana 4 years. Da ba lokacin da ya faɗi 24 hour economy, 2 months kenan bai iya ya explain 24 hour economy ba. Ya dai ya doki 4 years ya set up government, har ya run government, how ya dai yi wannan abu? Yasa mu muna ganin Muhammad na so ya zo ya kawo wani problem cikin ƙasan gane wanda mu ba mu yarda da shi ba. Mu ba wanda zai zo ya muna 8 years mandate. Mun ga irin abubuwan da ya yi na da ci gaban ƙasa da har yanzu ana ci gaba, kuma da duniya duka na alfahari da wannan. Kazo West Africa ga, we are one of the leading people in digitalization. Sai sa muna gode mai, kuma muna gode ma jama'an da suke support mu da komai da komai, da Malam Fari da opportunity na gaba ne, muna gode.
Mun gode, kai ma naka.
Mun gode, Malam Fari. Yana min ban magana da yawa. I won't even touch on what Fiifi Kwetey say, saboda na ce don rebut wannan ya take mu long abin hours. Na gode ma, gode ma ya sunan shi, Ablekuma Central Zone Caucus Coordinator na Yakubu Musa Karki, na gode mai. Ina gode MP na Honorable Abdullatif Dan, na gode mai, kuma na gaishe shi. Ina gaida regional bosses na duka da masu kallon Baina TV, ina gaida kowa da kowa. Na use this opportunity wish what a very good friend of mine, ana ce mata Mary. Mary, ina wishing ta happy birthday. Allah ya da gobe da ta yi, da ta ci birthday ta. Shi sa na ce wani gobe na ya fara daga yau, shi sa ina wishing ta happy birthday. Sannan ina gaida sister na kuma Ramziya, inda ban gaishe ta ba ta buga ni, shi sa ina gaishe ta very well. Ina gaida Malam Farida, all listeners of Baina TV.
All right.
Thank you very much.
Mun gode. Mu ma mun gode ƙwarai. Masu kallo, mun gode da kuka samu dama da lokaci kuka zamna kuka kalli wannan shiri ma kuka taimaka muna a wurin tattaunawa da naku albarkacin baki, a wato ra'ayinku da kuma ku tuturo mana. Mun gode ƙwarai. Sunan shirin Ma'auni. Shirin muna kawo muku ne ranar Laraba da ranar Juma'a daidai ƙarfe 8 da yamma. Sunana Malam Fari. Wanda suka taimaka mini, Astu Janka, Khadija Tukura Kailani, executive producer Rashida. Baina TV, connected to your world.